الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan makaranta ta College of Education da take cikin nan garin Bauchi, a unguwar Dutsen Tanshi, ba don komai ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi mai albarka, Mi'atu Su'alin wa Jawabuhu fi Aqidati Tauhid, na shehin malami Sheikh Abdulaziz Muhammad Sha'alan. Yau shine zama na huɗu a cikin zaman maki da muka ɗauko a cikin wannan littafi mai girma. A yau 9 ga watan 10 ko 10 ga watan Al-Muharram, hijira na shekara 1448, wanda ya daidai da 25 ga watan Jun, hijira na miladiya 2026. Kamar yadda ya gabata, yau shine zama na wato biyar au na huɗu a cikin jerin zaman maki da muka faru a cikin wannan littafin. In ba manta ba, jiya mun tsaya akan tambaya ta arba'in da wato biyar, inda malam ya kawo mana tambaya: ma a'zamul al-kutubus samawiyya, wani littafi ne wato mafi girma a cikin littafan da aka saukar da su daga sama? Wani littafi ne mafi girma a cikinsu? Wanda mun karanta amsan shi shine Alkur'ani mai girma. Alkur'ani mai girma kusan ya shafe dukkan sauran wato littafai, ya ƙunshi kansa kuma ya ƙunshi littafan bayansa. Kowane littafi da Allah ya turo, Ƙur'ani wato ya ɗauke shi da kuma ƙari a kansa. Da haka wannan ya nuna shi Alkur'ani mai girma shine muhaimin ala sa'iril kutub, wato shine ya zamanto yana sama akan sauran littafai. Ina fata an gane. To yau za mu tashi tambaya ta 46. Qala al-musannif hafizahullah: mal yawmul akhir? Malam ke cewa menene ranar tashin kiyama, me ranar ƙarshe? An kira ta da yawmul akhir sabiya da wato ita ce wannan rana ta ƙarshe da Allah zai yi hukunci a tsakanin bayi a cikin wannan rana. Za a tara dukkan mutane na farkonsu da na ƙarshe, a tara aljanu na farkonsu da na ƙarshe, a tara dukkan halittu. Allah zai fara hisabi wa dabbobi, tsakaninsu za a yi hisabi, za a yi kisas. Akuya wanda take da wato take da me yake da suna ƙaho, wanda ta tunkuri ‘yar uwanta mara ƙaho, za a sa wa ‘yar uwanta nan ƙaho ta rama. Ina ba ta an gane. Idan an gama musu haka, sai Allah ya ce kun turaban ko kunu turaba. Allah ya ce ku zamo turɓayan ƙasa. Shikenan sai a mai da su ƙasa. A wannan lokacin suna tasu ta ƙare. A lokacin ne ma ya ƙulul kafiru ya laitani kuntu turaba. A lokacin shi ma kafiri zai ce ina ma da an zamo turɓayan ƙasa. Da haka rana ce ta ƙarshe wato da za a wato auna ayyukan bayi, kowa a saka masa da abin da mene ya aikata. To shine nan malaika mana tambaya. In ka lura, kaman wato yana ɗaukan wa'annan arkan na imani ɗaya bayan ɗaya yana maka bayani. Ina fata an gane. Yace huwa yawmul qiyama, wato shine ranan tashin kiyama, allazi yub'athu an-nasu fihi lil hisabi wal jaza, wanda wato za a tayar da mutane fihi a cikinsa, lil hisabi, dan a musu hisabi, wal jaza, sannan kuma a musu mene? Sakamako. Da haka wannan ranar ƙarshe ita ce ranar tashin kiyama. Allah ya kira ta da sunan naki da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya kira ta da yawmut taghabun, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Allah ya kira ta da yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi yawma idhi yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah haditha. Allah ya ce a ranar ne Ɗan adam mutum zai gudu wa ɗan uwansa sabiya da musiban wannan ranan. Ranan ba abokantaka, ba yan uwantaka, la khullatun wala shafa'a. Allah ce ba soyayya a wannan ranan, an yanka soyayya. In ka tsaya kana tuno wani naka, to sai ka ji ka aljanna, ka ce ina wane ne? Idan shi ma'aikata na ƙwarai, a ce ai yana kwatas ɗin kaza. To in kana so ka gan shi kuma daidai da kiftawan ido zaka je ka gan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai ƙaramin gida a aljanna shine mai kwatankwacin duniya sau 10. Ta yi misali wani ya ce, to me zan yi da kwatankwacin duniya sau 10? Sabila da ɗan adam yana da buri, to Allah shi kuma so yake cika maka burinka. Yanzu misali kan an barka tunanin kai ka ce, eh, gidana ina so a samu kamfanin motoci GLK GLK, ina da kamfanin su kaza kaza, ko ba haka ba? Sai ka ce gidanka amma kaman duniya sau 10, duk abin da kake nema kawai akwai, lahum ma yasha'una fiha. Ta yi misali wani ya zo ya ce, to ai yanzu wannan irin gidan, ai wani ɓangaren ma sai ka shekara 100 baka je ta gurin ba. Manzo Allah ce a'a, yin da ka san gidanka na aljanna ya fi sama da yin da ka san gidanka na duniya. Duk girman gidan nan na aljanna, manzo Allah ke cewa yin da zaka san shi ya fi gidanka na duniya inda ka abin nan. Shi yasa abubuwan lahira in ana bayani akan su kawai an je an gani. In ka ji an ce ma akwai mangwaro a aljanna, misali ake buga maka, amma ba wai irin wannan mangwaron da ka sani na duniya ba, ba irin wannan ba ne. Shi yasa sunan aljanna an zo musu da kayan aljanna ma su ce ai wannan an kawo mana ɗazu. Kullama ruziqu min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Ce a kawo muku yayin itatuwa ne, su ce a ai an kawo mana, sai a kawo musu. Amma an kawo fa ga su iri ɗaya ne, amma sun buɗe ya ga cikin su ma kalan daban, kanshin daban, zaƙin daban. Ka sai aljanna, Allah ka ba mu. Shi yasa daga cikin wanda za su shiga aljanna a ƙarshe ƙarshe, kamar yadda ya zo hadisin Abi Sa'id al-Khudri, zai tsaya sai a ce masa ibn Adam, domin asali manzo ce shine zai fito a aljanna, shine zai fito a wuta na ƙarshe. Daga shi duk ƴan wuta sun gama, wanda duk mu'minan da suke cikin wuta sun gama fita. Manzo ce zai zo bayan an fito da shi aljanna, domin yana cikin wutan yana ta addu'a, ya rabbi kad kashabani rihuha wa ahraqani zaka'uha fa akhrijni minan nar. Yana cewa ya Allah, wato hayakinta da warinta ya cika hanci na, zafinta yana ta ƙona ni, ka fitar da ni a wuta. Sai Allah ce la'allaka ina a'taituka dhalika tas'aluni ghayrahu. Allah ce yanzu an ciro ka a wutan, tayi misali ka ƙara roƙo na wani abu. Ya ce la wa izzatuka ya rab, la wa izzatika ya rab, la as'aluka ghayrahu. Ce na rantse da buwayanka ba zan ƙara roƙon ka wani abu in dai ka ciro ni a wuta. Shikenan sai a ciro shi a wuta. Bayan an ciro shi a wuta, wannan shine fallas wanda zai shiga aljanna. Daga shi da shiga aljanna ko za a rufe ƙofar ta an gama shiga. Yana tsaye can sai ya hango kofan aljanna. Shi dai ya yi alkawari in an ciro shi a wuta ba zai ƙara roƙo ba, amma yana tsaye sai hango kofan aljanna, sai ce ya rab karribni ila babil janna. Ya ce ya Allah, a ɗan kusantar da ni zuwa kofan aljanna, ɗan jina kusa da aljanna. Sai Allah ce wailaka ya bani adam ma agdarak, kai tanka ɗan adam, waye kai ka yawan yaudara? Ba ka ce min kawai a matsar da kai jikin ƙofa aljanna ba za ka roƙo ba? Ce la wa izzatuka la as'aluka ghayrahu. Ce na rantse da Allah, ya Allah, inda aka kai ni jikin ƙofa aljanna ba zan ƙara roƙo wani abu ba. Sai Allah ya kusantar da shi ƙofar aljanna. Yana tsayuwa jikin ƙofar aljanna, sai dan iska ta hasko, wato ta bugo gate ɗin aljanna, sai ya hango cikin aljanna. Fara'a ma fiha min alhabaratu was-surur. Manzo ce sai ya hango irin da ake fantamawa da farin ciki a aljanna. Sai ya ce ya rabbi adkhilni aljanna, ya Allah a shigar da ni aljanna. Sai Allah ya ce wailaka ya bani adam ma aqdarak, alaysa qad za'amta la tas'alni ghayra, ba kariya ba za ka karo roƙona ba? Sai ya ce ya rabbi la taj'alni ashqa khalqik, ya Allah kar ka sanya ni mafi wato shakawa a cikin halittanka, mafi tsiya, a ce ba zan shiga wannan irin moron ba. A lokacin da ya faɗa haka, manzo ce sai Allah ya yi dariya, sai Allah ya kyalkyale da dariya. Shi ma lokacin manzo Allah ya ba da labarin, sai manzo Allah ya yi dariya har sai da fikokinsa suka fito. Ina ba ta an gane. Ƙarshe dai bayan shigar da shi aljanna, sai a ce masa tamanni min kaza, duk abin da kake faɗa na burinka ne kawai ka faɗa. Ya ce a kawo min kaza, a kawo min kaza da kaza da kaza da kaza. Allah ya ce masa tamanni, kawai kai ta burinka, duk abin da kake so ka faɗa. Ya ce a kawo min kaza da kaza.
Allah ce hatta tanqadi bihi al-amani, har he burin shi duka gabaki ɗaya sun kare. Ai ba mai irin haka sai Allah, wanda zai maka ya Allah. Yanzu a duk duniyar na akwai wanda sai ya biya ka burinka? Wallahi babu shi. Da haka shi wannan za a kure shi hatta tanqadi bihi al-amani. Annabi Allah ce har sai burace burace sun kare kaf. Sai Allah ce to an baka da kuma ninkinsa sau 10. Allah shine shugaban masu kyauta. Ai Allah ka ba mu daga falalanka. Da haka wato wannan rana ne ta sakamako, ta jaza. Shine malai yake cewa yawmul ladhi yub'athu an-nasu fihi lil hisabi wal jaza. Yawa rana ne wanda ba wani mai kula kowa. Mata za ta mutu, za ta gudu a mijinta, uwa ta gudu wa ɗanta. Yawa ba wani zumunci a wannan ranar. Yawa idan ka tsaya kana tambaya, to ka isa aljanna ne. Allah ka sanya mu. Yasa wasu zaka ga suna cewa kai a lahira akwai kallo. Eh, in ka yi aikin alkhairi kenan. Amma mutum bai aiki alkhairi ba, kai za a kalla. Yawwa, ce ai a lahira akwai kallo in kai na ƙwarai kenan. Na'am. Mana ce ma hukumul imani bil yawmil akhir, tambaya ta 47. Me hukuncin imani da ranar tashin kiyama? Malaka cewa wajibul la yuqbalu al imanu illa bi. Imani da ranar tashin kiyama wajibi ne, ba a karɓar imani sai da shi. Mutum duk rukunin imani ya tabbatar da shi, inda bai imani da ranar tashin kiyama to ba a karɓa. To daga cikin abubuwan da annabin Allah ya ta faɗa da kafiran Makka kenan. Su ba su yadda za a tayar da su ba. Ta idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Ce bayan mun mutu, wato wa idza mitna wa kunna turaban, muka zama turbaya, wa idhaman, kashin mu wato ya diddige, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu za a dawo da mu sabuwan halitta. Sai Allah ce kul kunu hijaratan aw hadida, ka ce musu ku zamo wato duwar watsu, aw hadida, ko bakin ƙarfe, aw khalqan mimma yakhburu fi sudurikum, ko kuma duk wata halitta da tana da girma a zukatanku. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi aw khalqan mimma yakhburu fi suka ce ita ce mutuwa, wato ku zamo mutuwan kanta sai an dawo da ku. Fa sai yaquluna man yu'iduna. Allah ta san zaka san ce baka to waye zai dawo da mu? Eh, to a ba su amsa, qul alladhi fatarakum awwala marra. Kaga nan fa su Abu Jahal ne, su Uqbah bin Abi Mu'ayth suke wannan hayaniyan, amma sai Allah shi da kanshi yake ba da ansa. To wani sa'in ko da wani kaskantacce ne ana masa kallon kaskantacce, in ya zo zai bata addini ba a ƙyale shi. Wani sa'in muna raddi wasu jaki baka jin bugu, sai ka ji ana cewa a dama kun fita a sha'aninsa, irin kaskantacce ne mun sani, amma an bar su Allah kalla za su iya sa wa mutanen mu shubha, kuma za su ci gaba da batar da mene da yan uwansu yan bid'a. Amma a lokacin da duk da kaskancin su ana haska su, to insha Allah za a samu dai wanda za su fahimta a cikin kansu. Yan bid'a wallahi suna fahimta, wallahi tallahi suna fahimta. Ai mu muna chatting da su ai. Wallahi akwai wani wanda ya ce min wancan shekara, ya ce min wallahi malam, maulidin wancan shekara, ya ce wallahi ina cikin wanda suke ɗaura kyallaye da ake ɗaurawa na titin nan. Ya ce ina cikin masu ɗinkin anko. Ya ce amma alhamdulillah yanzu na zama ba salafe. Da haka kaga nan sa Abu Jahal su suke faɗan maganganun, amma daga sun faɗa Allah ce qulil ladhi fatarakum awwala marra, ka ce wanda ya kage halittan ku tun a karin farko. Ai dukan mu nan mun tsinci kanmu a duniya ne, ba wanda zai ce ya san lokacin da aka haife shi aka halicce shi. Sai dai kawai a ce an haife ka, sai dai kawai a baka labari a ce an haife ka ranar kaza ne, amma kawai ganin kai a gidan duniyan nan. Fasayungiduna ilayka ru'usuhum wa yaquluna mata. Allah ce sanda su girgiza su ce to yaushe wannan tashin ki? Kula asa ayyakuna qariba. Allah ce ka ce yana nan, wato yana nan tafi. To yanzu duk wa'annan masu tambayan fa tashin kiyaman su ta zo. Suka ce man mata qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu kiyaman shi ta tashi. Duk wanda ake faɗa su faɗa din yanzu duka ta kiyaman su ta tashi. Sai Allah ce kula asa ayyakuna qariba, ka ce da sannan wato zai zo. To yana cikin abubuwan da kafiran Makka suka ringa musawa, suna ga za a ce mutum bayan ya mutu ya zama ƙasa kuma a tayar da shi. Shi yasa ma Allah ya ringa sa annabi yana rantse musu akan lalle za a tayar da su. Za'ama alladhina kafaru alla yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna. Allah ce ina rantsuwa, ka ce musu ina rantsewa da Ubangiji na wallahi sai an tayar da ku. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a, qul mene? Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib.
Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Kafirai suka ce tashin kiyama ba za ta zo mana ba. Allah ya ce ka rantse musu da Ubangijinka za ka zo ba. Za su zo. Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi. Ka ce eh, wallahi za ta zo. Da haka wato wajibi ne imani da ranar tashin kiyama. Daga cikin samarat amfani na imani da ranar tashin kiyama, wato hakan zai sa mutum ya tsayu akan tafarki na daidai, zai sa mutum ya ji tsoron saba wa Allah. Duk wanda ke imani, yau wanda imani da ranar tashin kiyama, akwai ranar za a ce me yasa kai kaza da kaza, to ba zai sa ya zamanto sana'an shi shine cutar mutane ba, ba zai sa ya zamanto wato aikin shi shine sata kuɗin al'umma ba. Kaga mutum ɗaya an ce ya saci tiriliyan, tiriliyan fa, ba wannan can biliyan, yanzu an daina lissafin biliyan ma ko miliyan, an ba yanzu wai tiriliyan. Yanzu wasu da ake bayanin sa a kwanan nan kuɗin da suka sata fi budget ɗin Najeriya, ya fi budget ɗin Najeriya. Wai kuɗin da ake budget a Najeriya ga baki ɗayanta ya fi wannan kuɗin.
Kowane ɗan Najeriya zai samu miliyan shida shida.
Shida shida, to Imam Wazini ya ce an raba kuɗin, ya ce kowa zai sami miliyan shida shida. Na'am. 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 Ok, 820 da wani abu. To, kaga 820 da wani ai ba ƙaramin kuɗi ba ai. To alal akal a cikin wa'annan mutane miliyan 200, alal akal a ce ko da misali naira ɗaɗɗaya ne za su samu an raba, wanda ya san zai haɗu da Allah a masa hisabi zai yi wurin wannan aikin. A kaddara a ce kowa ko an raba naira naira zai samu naira ɗaɗɗaya, wala duk wanda iman da tashin kiyama da hisabi ba zai yi wannan abin ba. To ka gani, da haka wasu laifuka da ake yau akwai ƙarancin imani da tashin kiyama. Idan mutum ya imani da za a tayar da shi, za a tambaye ka, to wala mutum zai tsaya akan halal. Da haka mu ji tsoron Allah, wato mu nisanci haramun, mu lizinci halal. Kana wata sana'a, to ka riki mene? Ka riki gaskiya a cikinta. Kar a same ka da cuta. Yawwa, kar a same ka da cuta. Wasu abubuwa ba su mutu ba ka ce sun mutu. An kawo ma gyaran mashin, abu kaza ba su, ka ce sun mutu. Sai ka karɓi kuɗin sayan sabi yana ɗan kaucewa ka ɗan goggoge suka miyar. To akwai tashin kiyama. Kai za ka ci ka manta, amma kuma akwai ranar da za mu yi, za ka gan shi ya dawo. Allah ya kare mu. Malam yake cewa ma ma'anar imanu bil qadr. To wannan shi ma yana da muhimmancin gaske, wato imani da abin da ya shafi kaddara. Shi yasa a cikin nan an samu yan bidiya da suka fara samu, aka fara samu a musulunci, su ne waɗanda suka fara samun matsala mene a babin kaddara. Su ne su Ma'badunul Jahani, wanda Abdullahi bin Umar ya riske su. Ibn Umar aka zo ana tambayar shi akan cewa ga fa a Basra wasu suna cewa annal amra unufun, kan cewa wai abu sai ya faru Allah yake sani, ba wani zancen kaddara. Shi kanshi Allah bai san abu zai faru ba sai ya faru. Aka zo ake ba Abdullahi Ibn Umar wannan labarin. Sai dana Abdullahi Ibn Umar yake cewa to aje a gaya musu ba ni ba su, na yi baran baran da su. Yace idan da mutum zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari, in har bai imani da kaddara ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Ina fata an gane. Da haka suna cikin yan bid'an farko farko da aka fara samu kadariya. Sai dai malamai suna kasafta su kashi biyu, akwai kadariya jabariya, akwai kuma kadariya wato gulat. Su yan kadariya jabariya su sun kai makura gurin tabbatar da kaddara, wato har suke nuna cewa ɗan adam duk abin da ya ma Allah ne ya kaddara. Misali yanzu barawon ya sata, ce Allah ne ya kaddara. Shi a gurin ɗan kadariya za ka iya ganin shi a church, za ka ganin shi a masallaci, a gidan giya, za ka iya ganin shi a halkan Qur'ani. Suka ce shi ɗan adam yana yawo ne kaman gashi a iska. Kaga yanzu gashi a iska in ta ga dama ta kai shi ta gabar ko ta yamma ta abin nan. Wannan su ake ce musu yan jabariya, suna cewa al'amru jabar, wato duk abin da kai Allah ne tilasta ka kai, baka da wani zaɓi. Ina fata an gane. Alhalin ba haka ba ne, Allah ya ba mu zaɓi, imma shakiran wa imma kafura. Allah ce in mutum ya ga dama ya zama mai gode wa Allah ko mai kafirci. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ce wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirci. Kaga an baka zaɓi.
Ina fata an gane. Suka ce akwai abubuwan da tabbas Allah bai ba mu zaɓi ba, akwai abin da ya kaddara bai ba mu zaɓi ba. Kamar saukar ruwa. Yawan Allah ya kaddara za a yi ruwa, to ko ka yadda ko kar ka yadda zai sauka. Idan mutum Allah ya shi talaka, to ko ka yadda ko kar ka yadda dai kana talakanka, bayan da ka iya. Ina fata an gane. To kaga wannan abu ne wanda Allah ya kaddara ba zaɓi, amma akwai abin da ya ba mu zaɓi. Kamar misali ga hanya ta ƙwarai, ga hanya ta mene? Ta sharri. Ina fata an gane. To wannan suna ke ce musu alqadariya aljabariya. Alqadariya nufat kuma su ne wanda suke kore kaddara, suke cewa ba wani kaddara. Kawai duk abin da ya faru sai ma ya faru Allah yake sani. Da wannan karatun da inda ban fara ba da Allah bai sani ba. Amma yanzu muka fara sai yanzu Allah yake sani. Eh, in ji su. To wannan kafirci ne, kafirai ne. Ina fata an gane. Shi yasa malamai suke cewa imani da kaddara da rukunai kaman guda nawa? Dan na nuna da yatsa. Guda huɗu ne ko uku ko? Guda huɗu ne ko? To a lissafa mana su. Daga ce akwai al'ilmu, wato kai imani duk wani abu da ya faru a duniyar nan Allah da iliminsa. Ba wani abu da ya faru babu ilimin Ubangiji. Malam, lalle za a koma a ɗauko fankan nan. A'a, koma a ɗauko. Na jai. Akwai wanda suke ɗan ɗauka aron littafai. Ban san ya haka ba. Ni ma nawa kamar na kwan ɗauki aron shi ne. Don kwana biyu bani ganin shi kuma yana kaman ban koma da shi ba ne. To gaskiya mu ji tsoron Allah. Lallai lallai mu ji tsoron Allah. Shi ma wannan fasata ne. Eh, mu ji tsoron Allah. Na. Su waye suka ce asali ba su ba? To, mika masa. Sai waye? Ba baka ba kai ma? Zai. Sai waye? Akwai mutum biya mata? Ok, ma nafi kai ma ba haka baka ba? Ok, bismillah. A mika wa matan nan. A, kowa da yaran nan ku ringa duba ɗaɗɗaya. Na? Ka je ka ɗauko mana fanka, malam za. Yawa, ok. Ok, to. A ɗan ba wa manya-manyan da Allah. Na'am. Ina ba ta an gane. Daga cikin rukunan imani da kaddara akwai mene? Akwai al'ilmu. Mala a bani guda ɗaya ne ma dan na wannan karɓa. Nawa ya na karɓa dama? Ok. Zai. Dan ba ne bayro ni ma zan rubuta suna na a Imam Waziri na bani bayro. Na'am. Na'am. Daga cikin arkan na imani da kaddara akwai mene? Akwai al'ilmu. Akwai al'ilmu. Kai wato ka tabbatar cewa duk wani abu da ya faru Allah ya sani, da iliminsa abin ya faru. Kaga sabanin wato ‘yan alƙadariya, wato nufat, wanda suke kore ilimin Allah akan abubuwan da suke faruwa. Nan sai mene? Sai almashi'atu. Wato duk wani abin da yake faruwa da san Allah yake faruwa. Sai dai akwai almashi'a kauniya, akwai almashi'a qadariya. Ai almashi'a kauniya da kuma almashi'a shar'iyya. Akwai abin da yin da Allah ya halicci duniya haka ya halicce ta, haka yake so ya halicce ta ya gani. Duk da kuma akwai abin da shi wannan abin Allah bai san shi, amma a yin da ya halicci duniya haka ya halicce shi. Yanzu ka misali ita wannan duniya, faminkum kafir huwa allazi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. A cikin ku akwai kafiri, akwai mu'mini. Allah kuma ya ce wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqat. Ba abin da kafiri ka har yanzu gurin ya gagarin abin nan, ya gagarin noman. Allah ce babu abin da kafiri kafircin suke kara masa a gurin Allah sai yake yi da kyama. Kaga Allah a yin da ya halicci duniya ya tsara ta ya gani akwai kafiri akwai mumini. Kaga wannan mashi'an shi ne mene? Kauniya, haka abin nan. Sai kuma mashi'a shar'iyya, wato yin da abin da Allah ya halitta na shari'a kuma yake so. Shine a yi imani a bar kafirci. Da Allah kowa ya zauna a gurin zaman shi, ko mutum ya ɗaga hannu. Na'am, jayyid. Sai kuma mene? Alkitaba, jazakallahu khairan. Daga cikin arkan na imani da kadara akwai alkitaba, kai imani duk wani abu da ke faruwa a duniya Allah ya rubuta shi. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wato komai Allah ya taskace shi, ya rubuta shi, yana rubuce a littafi. Ina fata an gane. Aha. Al-khalq, wato halitta. Ina fata an gane. To nan malaka mana bayanin imani da mene? Kaddara. Na'am, su huɗu ne, jayyid. Mana yake cewa al-qadru huwa taqdirullahi lil makhluqati hasba ma sabaqa ilmuhu waqtadat hikmatuhu. Wato shine taqdirullahi lil makhluqati, wato abin da Allah ya kaddara wa bayinsa, wa halittunsa, hasba ma sabaqa bihi ilmuhu, wato akan abin da iliminsa da ya gabata, waqtadat hikmatuhu, sannan hikimansa ta hukunta haka. Ina fata an gane inda Allah ya kaddara. Suka ce daga cikin samarat na imani da kaddara shine rashin ɗaga hankali akan abin da ka rasa da kuma gode ma Allah akan abin da ka samu. Idan ka nemi abu ka rasa, to kar hankalinka ya tashi, a ka ɗauka dama Allah ya ba za ka samu gani, an rubuta a kaddara a mashiyan Ubangiji. Ina ba ta an gane. In ka nema kuma ka samu, ka gode wa Allah, ba dabaran ka ba ne, ba wayan ka ba ne, dama Allah ya za ka samu. Ina ba ta an gane. Akwai wanda sun nema aure sun rasa, wai har ruwa ake ɗaura musu. An yi haka na makalla, babu bukatan ka kara murajan, babu al'imani bil qadar. Eh, a ba kai ba ne ya mazini ko mazini, akwai ƙarfin zuciya. Na'am, da haka duk abin da ka nema ya zamanto wato ka yi imani, idan ka samu, wato Allah ne baka, ba dabaran ka ba. In kuma ka rasa, dama Allah ya ba za ka samu ba, shikenan, ba za ka samu wani damuwa ba. Kira shi mumini ko da kan shi kan ce mene? Alhamdulillah ala kulli hali. In ka nema ka rasa, kar ka taba jin wani ka ji wannan rasa wanda kai alkhairi ne. Idan da ka samu, ta yi zama ka fitina. Ina fata an gane. Jayyid, ma hukumul imanu bil qadr? Malace me hukunci iman da qaddara? Yace wajibul la yuqbalu al imanu illa bi. Wajibi ne kai imani da kaddara, ba a karɓan imani sai da shi. Mal ihsan? To malam sai ya zo mana mataki na uku na kwaleluwa daga matakan imani. Suka ce farko akwai musulmi, sannan akwai mumini, sannan akwai muhsini. Ina fata an gane. Mataki na ƙarshe shine al-ihsan. Ina fata an gane. Akwai mutumin daga garin musulmi ne, yana salloli guda biyar ɗinsa, yana azumi, in Allah wurin masa, yana zakka, yana zuwa hajji, shi ba ragi ba ƙari, musulmi ne, abubuwan da suka zama na wajibi na musulunci yana tsaye da shi. Akwai mumini, shi kuma mumini shine wanda ke ayyuka ɗoriya akan na musulmi. Bayan salloli, sunanan rawatib ɗin yana kula da su, nafilol da ake bayan sallah ko kafin sallah wanda ake yin su, yana yawan azumin Litinin da Alhamis, yana yawan duk wani aikin alkhairi da shari'a ta zo da shi. A ga wannan shine mu'min. To muhsini kuma shine a matakin ƙarshe, shine wanda ya isa sabiya da khushu'insa da kankan da kai wa Allah, in yana sallah ma ji yake kaman ga Allah a gaban shi. Wannan shine muhsini. Na'am, to malam shine ce me al-ihsanun nan? Ce al-ihsanu huwa an ta'budu Allah ka annaka tara. Wato shine ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa gashi nan a gaban ka. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In kai baka ganin sa, wato Allah yana ganin ka. Alladhi yaraka kenan hina taqum. Allah shine yake ganin ka a lokacin da kake tsayuwa, kake sallan dare, wa taqallubaka fi sajidin. Haka nan jujjuya da kake cikin ƴan uwanka musulmai a masallaci masu sujjada, nan ma Allah yana kallon ka. Da ka dinga bautan Allah subhanahu wataala kaman gashi ga ka. Ina fata an gane. Mun gama da wannan. Tambaya ta 51, ma ta'rifur riya? Me ta'rifin riya? Ma tare wa ada'ul ibadati min ajli an yarahu nasu wa yamdahuhu. Wato ma'anar ya shine mutum yayi wata ibada min ajli an yarahu nas, dan kawai mutane su gani. Babu Allah a ciki kwata kwata, a yayi ne dan mutane su gani, wa yamdahuhu, sannan su yabe shi. Kawai abin da ya sa wannan ibadan kenan. To wannan shine ma'anar riya. Amma misali kai wata ibada ba wai dan mutane su gani ba, to wannan gurin ba za a kira shi riya ba, kawai dai ka bayyana. Dan musamman ma a ce kai ne don mutane su yi koyi da kai, su ma su yi irin wannan aikin, ba za a ce kai riya ba. Amma misali asalin kayi ne dan a ganin kuma a yabe ka. Yau ba kuna ga ko irin ciyarwar da ake na Ramadana, sai an gama ɗaukan mutane, kaga abin ma kama akwai kaskantarwa a ciki. Mutum a dan mika masa take away, shinkafa ne fa wanda bata ma cika take away din ba, da kunun zaki, kaga an ɗauke shi ana watsa a social media. Me amfani haka? Me amfani haka? Wasu suna labewa da cewa wai ai su wanda suke ba mu kuɗin su ne don su su gani. To dama sun ba dan a gani ne. Har ustazan fa akwai masu irin haka da suna addini, wai dan su wanda suka ba da kuɗin. To dama sun ba dan a gani ne. Inda da Allah suka bayar, ina ruwansu da sai an zo an nuna musu?
In har sun amince da kai sun bayar ka musu ciyarwa, in dai sun amince da kai sun yarda da kai, ba sai sun gani ba. In kuma dan Allah suka yi. Amma ga abun ana wasu ma dattijai ga ana hasko su akan wani dan takawai da bai taka ya karya ba. Wallahi ba daidai ba ne, ba musulunci ba ne wannan. In dai kai dan Allah, khalas, shikenan. In dai kai dan Allah, sai dai kawai dama an kai dama dan mutane su gani ne, to mutane kuma sun gani, to iya ladanka kenan. Allah ya saka wa mutanen Saudiya. Yanzu gwamnatin Saudiya duk shekara takan ware adadin dubban ɗalibai ta ba su scholarship. Amma kun san wannan scholarship da suke bayarwa, ba fa ruwansu da cewa wai ka zo ka musu wani aiki a ƙasan ko a'a, babu. Kawai su dai ka kai karatu ka je ka karantar. Iya abin da suke nema a wurinka kenan. Ba sa neman, kaga wannan shine inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To haka duk wanda zaka suna irin ciyarwa a haramin nan, mutum kawai zai zo rijista ne ya ce kullum mai armana zan kawo abinci wa mutum 50. Wani iya abin da zai yi kenan. So amma mu nan Najeriya lamarin mu sai an kalli gashi ki sadakan da muke ma ba wani taka kara ya karya ba. Watan ma ta tsiya wallahi. Kaga shi wannan mai sadakan ya ma fi ƙarfin ya irin wannan sadakan. Yanzu ko zakka ne ba kana ga masu kuɗin mu a tara mutane. Ina ga a nan garin kamar har kisa ma yadda aka yi ko? Yadda aka yi har kisa a garin nan. An ɗauki mutane soyayya da talaucin da ake ciki kamar dabbobi. Allah ya rufa mana asiri. Da haka dai ma'anar ya shine mutum ya aikata wani aiki don mutane su gani su yabe shi. Amma kamar yadda na faɗa, in ka fito da aikinka ba wai don mutane su yaba ba, ba wai don abin nan ba, wannan ba a kiran riya. Ina fata an gane. Ma hukumar riya'u, to me hukuncin riya? Ar-riya'u Muharram, kai aiki don mutane su gani haramun ne, wa huwa min ash-shirkil asghari. Malai ce yana daga cikin karaman shirka. Wa dalilu qaulun nabi sallallahu alaihi wasallama, dalili shine fana annabin Allah, akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar. Abu mafi tsoro shine akhwaf ma akhafu alaikum da nake ji muku tsoro, wato ashirkul asghar. Kar ka buɗe. Ashirkul asghar wato ita ce karaman shirka. Kun san me yasa aka kira ta karaman shirka? Saboda da wasila ce zuwa mene? Babban shirka. To masala a nan gurin, shin karaman shirka riya Allah yana yafe ta ko ita ma kaman wancan din ne babba? Babba dai Allah ce in mutum ya mutu baya yafe masa. To shin ita ma karaman shirka haka ce? Wallahi wasu malamai suka ce haka ce ita ma. Allah baya yafe ta, tunda ce inna Allah yaghfir ay yushraka bi. Allah umumi ya kawo shi, da haka mu nisanci riya. Sannan sai ƙara magana kan cewa to yanzu misali mutum ne ya faro aiki farko ba riya, amma da ya dan fara can yana shiga ciki kuma sai riyan ta zo. To yaya, shin wannan riyan ta ɓata wannan aikin farkon ko yaya? Suka ce aikinsa da ya ba riyan shi yana da ladansa, amma wanda riyan ta zo ba abin nan. Wasu mun ce a duka shi ma ya ɓaci, ai ta shirka ɓata aiki take yi. Ina fata an gane. Allah ya kare mu. Da haka dai komai za mu yi, mu yi ƙoƙari mu yi shi dan Allah. Kar ka damu da mutane sai sun yaba ko mutane sai sun ce san barka. Musamman ma yau mutane 99 kan suna yaba abu na iskanci ne, na tsiya ne, musamman mu na arewacin Najeriya. In ga abu yana trending a social media na hayaniya ne, na hauka ne. Amma da wani abin kirki zai faru ko kuma wani abin da ya dace mu yi magana kan shi, zaka ji an yi tsit. Amma wata hayaniya, wata yar fim ta yi kaza, sai ga ana ta yaɗawa ana comment. Kuma abin da zaka kawo shi har da malamai ma. Kana ta abin da ai wancan ta yi kaza. Dama shege yayi ta abin da take nema kenan. Ta trending. Ya mana. Wanda su asalin malamai bai ma dace irin wannan najasan ana kula ire-iren wa'annan ba. To abin da ke faruwa kenan yau abin nan ɗinmu. Da haka duk abin da aka yi ƙoƙari don Allah. Ridon nasi ghayatul la tudrak. Mutane ba a taɓa samun yaddan su a gidan duniyan nan. Kawai dai kai in kai yaƙinin abu don Allah ne, ka tsaya ka yi shi don Allah. Ba ruwanka da mai yabo me zai ce ko mai suka me zai ce. Ina fata an gane. Na'am, malai ce rawahu Ahmad wa sahahu al-Albani. Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi, sannan Imam al-Albani wato ya inganta shi. Tambaya ta 23 53, man nabiyyuk? Wane ne annabinka? Kaga ya bayani akan imanu billah. To ya shiga bayani akan annabi. Waye annabinka? Malai ke cewa nabiyyu huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, wa Hashim min Quraish, wa Quraish min Kinana, wa Kinana min al-Arab, wal Arab min zurriyyati Isma'il, wa Isma'il bin Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wannan shine adireshin annabi na. Huwa nabiyyu Muhammad, wato shine annabi Muhammad Bin Abdullah, dan gidan Abdullah bin Abdul Muttalib, wanda hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Wathila bin al-Asqa, wanda ya cewa inna Allah ikhtara, wato inna Allah ikhtara min bani, subhanallah, wato manzo Allah cewa Allah ya zaba daga kabilan wato Banu Hashim. Allah ya zaɓa, inna Allah ikhtara min wato waladi Isma'il Kinana, inna Allah astafa Kinana min waladi Isma'il. Manzo ya cewa Allah ya zaɓo Kinana a cikin ‘'ya'yan Annabi Isma'il. Wai ma'ana Annabi Isma'il yana da ‘'ya'ya da yawa, yana da jikoki da yawa, amma a cikinsa sai ya samu wanda ya fi kowa nutsuwa da sanin ya kamata da kyan halayya da halitta, shine Kinana. Sai Allah ya zaɓo shi. Yau za ka ce wastafa min Kinana Bani Hashim. Ba ka ce sai kuma Allah ya zaɓo daga cikin ‘'ya'yan Kinana Hashimu, wanda Hashimu shi ya fi kowa tsafta da kyan halitta da kyawun halayya, sai aka zaɓo shi a cikin Bani Kinana. Wastafa min Bani Kinana ta Quraish. A cikin yayin Kinana kuma sai Allah ya zaɓo Quraish, wanda Quraish ya fi kowa nutsuwa, ya fi kowa tsafta, ya fi kowa sanin ya kamata a cikin gidan. Ya ce wastafani min Quraish, ni kuma Allah sai ya zaɓo wani daga cikin Quraish. Kaga Annabi zaɓaɓɓen zaɓaɓɓen zaɓaɓɓe ne, ina ba ta an gane. Da haka wato shine dan Abdullah dan Abdul Muttalib bin Hashim, wa Hashim min Quraish, wanda shi wannan Hashim daga kabilan Qurayshawa ne, wa Quraish min Kinana, wanda Qurayshawa kuma daga Bani Kinana ne, wa Kinanatu min al-Arab, su kuma daga Arab ne, wal Arab min zuriyati Isma'il, wato su kuma wannan Laraba daga kabilan Isma'il ne, wa Isma'il ibn Ibrahim, shi kuma dan gidan Annabi Ibrahim, wanda shi Annabi Isma'il wato zama ne ya kai shi can garin Makka a lokacin da babu kowa a gurin. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, matan shi ta farko ita ce wa? Khadija. Sannu ba Annabi Muhammad aka ce ba, Annabi Ibrahim. Wace ce matan shi ta farko? Sara. Matan shi ta biyu kuma wanda baiwa ce, ita ce mene? Hajar. To suna tare da Sara har shekara dukkansu sun tsufa. Wasu ka ce Annabi Ibrahim ya kai 110, ita kuma tana shekara 90, amma ba su taɓa haihuwa ba. To ana zuwa da Hajar, ita kuma sai ta samu ciki, wanda ita kuma Hajar baiwa ce, kyauta aka bashi ita, kamar yadda zuwa cikin Bukhari da Muslim. To a lokacin Hajar tana zuwa kawai ta samu cikin Ismail. To lokacin sai kishi ya tashi tsakanin Sara da Hajar. Ita Sara tana ga ya za a yi, ta ce mai gida wata lokaci guda ta zo ta ƙwace gida. To Annabi Ibrahim sai ya raba su, sai ya bar Sara a inda take. Shi ita ma kuma daga baya ta aihu. Ita ce Allah mata, Allah ce fa basharna habi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub. Allah ta sai muka mata albishir da Ishaq, sannan bayan Ishaqa ma kuma za a sami ne jika Yaqub. Har ma take cewa ya wailata a'alidu wa ana ajuzu wa hadha ba'ali shaykha inna hadha la shay'un ajib. Tace ya kai ya abun mamaki, ya kai tona, a'alidu yanzu zan aihu, wa ana ajuzun, alhalin ni tsohuwa ce, wa hadha ba'ali shaykha, ga mijina shi ma tsoho ne, inna hadha la shay'un ajib. Sai lalle wannan abun mamaki ne. Za ce ata'ajabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal innahu hamidun majid. To a lokacin sai Annabi Ibrahim sai ya tafi da Hajara, shine ya kawo ta har wato garin Makka. Doguwan tafiya ya da ya kawo ta garin Makka. To a lokacin wato tana da ciki, ta kusan aihuwa, bal ma lokacin ta aihu da ɗan jaririnta. Annabi Ibrahim a lokacin da ya ajiye su a wannan gurin, sai ya juya zai tafi. Take cewa ya Ibrahim, za ka kawo mu ka ajiye mu a gurin da babu tsiro, babu shuka, ba komi, ba kowa a gurin, za ka bar mu a nan gurin? Sai wato Annabi Ibrahim ya yi kayan bai ji ta ba. Ta maimaita haka har sau uku. Annabi Ibrahim yana dan matsawa kaɗan sai ya ɗaga hannu ya ce rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zarin inda baitikal Muharram rabbana aha liyuqima as-salata faj'al afidatan minan nas tahwi ilayhim. Ya waɗannan addu'o'i, warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Ya waɗannan addu'o'i ce ya Allah, ga dai iyalai na kawo su a wani kwari, biwadin ghairi zi zar'in, wanda babu shuka a wurin, inda baitikal Muharram, wato a gurin ɗakinka al-muharram, rabbana li yuqimu sala, ya Allah na yi haka ne dan su tsaye da sallah, su raye wannan gurin. Ya ringa addu'o'in da ya ringa yi a wannan gurin, ina fata an gane.
To a wannan lokacin Hajar ya ta zauna a gurin da ɗanta Ismail, har dai abin da ya faru na tarihin Zamzam, ɗanta yana ishin ruwa, ta rasa inda za ta yi, gurin ba ruwa, ta je ta nan da gudu, ta je ta nan da gudu, tana sa'ayi baina Safa wal Marwa, ta hau kan Safa da gudu, ta gangaro ta je gurin Marwa. Yanzu ka je gurin za ga abin ya koma wani shi kanshi Safa din saura ɗan guntu an kakkankare shi, saboda da shi ma yanzu ya shiga cikin masallacin, wanda da kuma yana waje ne, amma shi ma yanzu yana cikin masallacin Annabi. Marwan shi ma yana cikin masallacin Annabi, dai an kakkankare su, sai ga kawai ya dan sauransu. Amma dai ga gun da za ka yi sa'ayin, in ka zo dan gudun da ake yin shi ma a sa'i bai su duk gashi nan, kana zuwa ga alama na gun da za ka dan yi faffoci, ga kuma gurin da za ka tsaya. To a nan lokacin
Masallaci harami yake ko
a harami, a cikin harami, eh, yana cikin harami shi wannan, shi Safa da Marwan ba, eh, yana cikin masallacin yanzu haka. To a wannan lokacin tana ta haka, wato abun da ta dan ta bar ɗan tangun da yake shora kafan shi, wato sai ga ruwa yana gangarowa. Shine har yau muke sha ruwan Zamzam, a ruwa mai albarka kenan. Tana zuwa wannan lokacin sai ta ɗan kange wannan ruwan ta tare, sai ta sha, ta shayar da ɗanta. Sai maza ce da ta bar wannan ruwan ya ci gaba da gangara, da ya zama wani ruwa ne wanda zai gangara cikin duniya, da hala hannun Najeriya ya iso. To a wannan lokacin, wanda ko maganar manzo Allah ta yi kama da haka. Yanzu ku duba a rana a wannan rijiyar irin litas da ake ɗiba na ruwan, amma har yanzu ya ƙi ya ƙare. In ka je jikin haramin nan ka ga dama ruwan Zamzam za ka tasha har ka dawo. In kwana 100 za ka yi a gurin, ka ga dama kullum ruwan Zamzam za ka sha. Na'am, da haka a wannan lokaci Annabi Ismail har ya tashi har ma ya zama matashi a wannan gurin. To a lokacin akwai Larabawa a haɗa mana, ya mata haɗa da ne? Subhanallah. Na'am, Annabi Ismail a wannan lokacin, ai a wannan lokacin tana zaune akwai Larabawan da suke ɗan shigewa masu fatauci. To da a bari kawai malam, a bari sai gobe. Na'am. Akwai Larabawa masu fatauci haka. To sukan ɗan tsaya su sha ruwa a wannan rijiyar Zamzam. Ƙarshe dai wato suka nemi izinin ta za su ɗan ringa zama a gurin. To daga nan garin Makka ya fara. Ina ba ta an gane. Daga nan garin Makka wato ya fara. To har Annabi Ismail ya girma ya zama matashi, har ma ya yi aure a wannan lokacin. Annabi Ibrahim fa tun da ya aje su a gurin bai dawo ba har sai da ɗan shi Ismail ya aure. Bayan ya aure Annabi Ibrahim ya dawo ya zo gidansa Ismail. Ya sallama wa matan shi ya ce ina mai gidan yake? Ta ce ya fita farauta. Ya ce to amma ya rayuwanku take? Ce ta ai sai a hankali, cin yau da ba cin yau da kyar na gobe da abin haka dai muke rayuwa cikin wahala da cin kwakwa. Annabi Ibrahim ya ce gaskiya ne. Ya ce idan mijinki ya zo ki ce wani dattijo ya zo mai kama da kaza, amma da ya canja kofan ɗakinsa. Kofan ɗakinsa tana rawa. Annabi Ibrahim, Annabi Ismail na zuwa ya ɗan dawo daga farautar sai ta ce ai ga wani dattijo mai sifan kaza da kaza ya zo, amma dai ya ce ka canja kofan ɗakin ka. Na'am, kyawar eh sai Annabi Ismail ya ce to ai wannan ba ko ba ne, babana ne Ibrahim. Kyauran kofan ɗaki kuma ke ce. Ba riƙe sirrin miji. Ba godiya, ɗan abin da nake kawo duk ba abin da haka ki tafi na sake ki. Annabi Ismail ya ƙara wani aure, can wani tsawon lokaci Annabi ya ƙara dawowa. Ya zo ya sami wato matan shi ce ya kuke ne a gidan nan? Ta ce alhamdulillah. Akan yi yakan je farauta ya kawo mana nama, mukan sha zuma mu ci kaji a gidan nan. Alhamdulillah. Ya ce to idan ya zo ki ce masa wani tsoho ya zo mai sifa kaza, dattijo ko ya zo mai sifa kaza da kaza. Idan ya zo ki ce wannan dattijon yana wato kira gare shi ya ƙara riƙe kofan ɗakin shi gangam. Yana mata gana wato matan arziki ne. Kenan duk wani matan da ba ta riƙe sirrin mijinta ba matan zama ba ne. Duk abin da ya faru ya ta fita ta faɗa wa makwabta, ya ta je gidansu ta faɗa. Amma wanda za ta yi haƙuri da babu da akwai a zauna a rufa wa juna asiri, wannan ita ce matan zama. Amma matan duk yau amin ya rabbi, Imam na zai ce Allah ba mu irinsu. Ya rabbi. To wannan ne shine tarihin zama Annabi Ismail. To a cikin zuriya Annabi Ismail a cikin aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa idan ka ɗauki Annabi Ibrahim shine kakan wato Banu Isra'ila ta ɓangaren mene? Yaqub. Sannan shine kakan Annabi Muhammad ta ɓangaren wane? Ismail. Da haka da Larabawa da Yahudawa duk kakansu ɗaya ne, shine wane? Annabi Ibrahim.
Ta ɓangaren Yaquba aka samu Banu Isra'il, wannan 'ya'yansa guda 10 gida 12n nan, ɓangaren Yaquba aka samu. Shi kuma ɓangaren Makka aka samu wane? Aka samu Annabi Isma'il, wato ta ɓangaren Hajara kenan. Da haka wato in ka lissafa za ka cike kakannin Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim. To shi wannan Kinana muka mai da muka faɗa kwanaki, in kana lissafo kakannin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ka kike akan Kinana, wato shine ya inganta. Amma nasaba da ake kawo har ka Annabi Ibrahim akwai saɓani, akwai wato rudani a ciki. Wanda kuma ya karasa ka Annabi Adam shi ya fi zama kwaba ma da rudani. Ina fata an gane. Malai ke cewa ma a'zamu dalaili nubuwati, me mafi girman abin da suke nuni annabin Allah shi annabi ne? Ma ce a'zamu dalaili nubuwati alqur'anul azim. Mafi girman abin da ke nuni akan annabin Allah annabi ne shine alqur'ani mai girma. Ku duba alqur'ani mai girma, tun daga lokacin annabi har yanzu ba wanda ya ƙara diso a cikinsa, babu. Sabanin sauran littafan mai ne baya. Amma a gurin yan addinin Shi'a su suna ga Qur'ani akwai ragi akwai ƙari a cikinsa. Wai akwai sura guda ma mai suna Suratul Wilaya, wai munafukai sun goge ta. Kun san munafukai ai, su Abubakar, su Umar, su Muawiya, wai sun goge ta. Suka ce wasu ayoyin kuma suna Qur'ani amma an yi taharifin ayoyin. Wai kaman kuntum khaira ummatin, suka ce asali kuntum khaira a'immatin ukhrijat lin-nas. Sannan ya qulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, suka ce asali ya qulu al-kafiru ya laitani kuntu fi shi'ati abi turab. Wai haka ayan take. Shi yasa aka samu wani arni ya yi littafi mai suna Faslul Khitab fi Tahrifi Kitabi Rabbil Arbab. Wai littafi yayi rababben zance wanda ke tabbatar da cewa lallai an canja littafin Allah. Wani arni, ina ji sunan shi Musawi ne ko wane ne, to dai arni ne. Yawa, arni ne. Duk wanda ya yi itikadin cewa Alkur'ani mai girma an rage aya ɗaya ko harafi ɗaya, arni ne. Yawa, wanda ya ce an ƙara shi ma arni ne. Da haka Qur'ani mai girma yin da yake ba rage ba ƙari. Domin Allah shi ce ni zan kare. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. An samu mustashriquna da yawa, Yahudawa su shiga su haddace Qur'ani, su yi ƙoƙarin su shiga jami'at na musulunci su koyi harshen Larabci, wai dan kawai su gano kuskure a cikin Alkur'ani mai girma. Amma sun gama sun fito da abu suka ce kuskure, ƙananan yara ne suke ba su amsa. Sai a musu dariya ce ku jahilai ne, ƙananan yara ne suke ba su amsa. Ai ba wata shubuha da za ka kawo a cikin Qur'ani babu amsa, to wallahi babu. Wata ma kafin ka kawo shekara 1000 da ta shige an ba da ansar. Sai Ibnu Jarir sun ba da ansa a kanta. Eh, su wane? Su Ibnu Abi Hatim, su Abul Laysin Samarkandi sun ba da ansa a kanta. Da haka Alkur'ani shine mafi girman mu'jizan annabin Allah. Allah da ya ce zai kare, Allah ya kare kayan shi. Yau ko babban malami ne ya kuskure, ƙaramin yaro da ya hada Qur'ani zai ce malam ba haka ba ne. Ko ba haka? Ya ce akar makalla akwai kuskure a cikin wannan aya. Dan kuma abin da zai nuna maka lallai mu'jiza ce mai girma, shi wannan Alkur'ani mai girma kowa na iya kuskure a cikinsa. To gali ba harami ba ne a duniya nan da in kana neman inda aka tara gangarori, ba shine jam'i na gangaren ba ko garagare, wala shine haramin Makka. Su kansu asalin mahaddata Qur'ani suna faɗa haka, irin su Sudes malam ko su Mahiru ko Juhani, Juhanin Qur'ani, ko Bandar malam. Kai ka san kana jin Qur'anin sa, Qur'anin ya zauna, amma wani sa'in ga sun yi kuskure, wani sa'in sun faɗa kuskure. To haka shi Alqur'ani mai nuna yake, shi yasa ba a cika baki a shi ta ainihin gangaren ne kaza, duk hayaniya ne, zaka yin kuskure a ciki. Ina ba ta an gane. Da haka mafi girman abin nan na Ubangiji shine abin nan. Wa huwa kalamullahi alladhi huwa al-huda wa shifa'u wan nur. Wace kuma shine maganan Allah wanda shine shiriya, shine waraka, sannan kuma shine haske. Wannan malami ce kalamullah kamar yana raddi wa Mu'tazila ne. Su Mu'tazila suna tafiya akan Qur'ani halittan Allah ne ba maganan Allah ba. To shi yasa ce kalamullah, wato maganan Allah ne. Allah ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Da haka magana na Allah ne ba halittan Allah ba. Ina fata an gane. Ba ya ce huwal huda, wanda shine shari'a. In dai ka yi riko da Alkur'ani mai girma ka hada da sunna bayanin Alkur'ani ka shari'a. Wa shifa, sannan waraka ne. Alkur'ani waraka ne. Yawwa, in ba ka da lafiya ko na irin rashin lafiya ne, za ka iya karanta Qur'ani ka tofa ma kanka, waraka ne.
Ma huwa shifa wa nurun, sannan kuma haske ne. Duk wanda ya riko a Qur'ani da Qur'ani zai ga haske a cikin rayuwarsa. Qala Allah ta'ala, Allah ce kullu in ijtama'atil jinnu wal insu wal jinnu, Allah ce ka ce da mutane da aljanu za su haɗu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, akan su taho da kwatankwacin alqur'ani mai girma. La ya'tuna bi mithli, Allah ce ba za su iya zuwa da kwatankwacin qur'ani mai girma ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su yana taimakawa sashi. Mutum da aljansu zo da kwatankwacin. To su yan mu'tazila suka ce wai za su iya zuwa da shi din da ba dan sarifa ba. Akwai abu da suke ce masa sarifa, wato shine Allah subhanahu wataala ya juya tunaninsu, wai ya juya tunaninsu ne ba za su iya zuwa da shi ba, amma da an bar su da tunanin da za su iya zuwa, amma Allah sai kawai da tunaninsu. To wannan ra'ayi ne na yan bid'a, da tunanin da komi da ƙarfin basiran da iya larabcin da gwanancewa. Allah ce in sun ga dama su zo da iri. Ai sun ce launa sha'u la qulna mithla hadha, da Musa Allah ce to ku zo da sura ɗaya, wani gwa Allah ce ku zo da aya ɗaya, amma sun yi zuwa da shi. Ko shi wannan Musailimatul Kazzab, ai ya ƙoƙarin zuwa da kwatankacin Qur'ani shi, amma ta can tun a cikin gidan shi matan shi ta gane kawai dan isan gari, ta ce wallahi kai ka san duka da ni da kai mun yi ittifaki wannan ƙarya kai. To tun a gida kenan, alfilu malfilu kenan, wa ma adraka wal khabizati khabiza wal laqimati laqima, wa ina rantsuwa da masu yin bure da rantsuwa, wal laqimati laqima, ina mai rantsuwa da masu cin bure da rantsuwa. Ka kana ji kawai kai ka san magana ne wannan iskan gari. To Fulani ne ko masu cin biredi. Na'am, ina ba ta an gane. Da aka dai Alkur'ani mai girma ba wani wanda ya isa ya zo da kwatankwacinsa, babu. Wannan shi zai nuna maka littafi ne na Allah. Amma yanzu ka duba Bible fa, da aka samu shekaru zuwa shekaru akan yi zama a ɗan yi kare-kare, a ɗan yi rage-rage, a ɗan yi canje-canje. Sai wannan ayan bata dace da zamani ba, a ɗan gyara ta tattafi da zamani. Za ka ga Bible ɗin kala-kala. Amma Qur'ani yin da ka ji shi a Najeriya shine a Saudiya. Yin da ka ji shi a Saudiya shine a China. Yin da ka ji a China shine a India. Yin da ka ji a India shine a Kamaru. Wannan shi zai nuna maka littafin Allah ne. Kuma kana kuskure ɗan Kamaru zai abin nan. Kuma abin da zai baka labarin abin nan. Su kansu yasa wasu Larabawan suke mamaki in suka ga bakin fata na rera Qur'ani. Dan Bauchi shi na ɗaya a duniya a kwanan nan. To ka gani? To abin yana ba su mamaki. Domin da su wasu musamman jahilan cikin su sun ɗauka ko addinin na gurin su. Su har mamaki ma suke su ga, dan wani sa'in za ku yaɗuwa ma da shi. A kwanan da mun fita ni da Mala Abdallah, sai muka shiga motan wani haka. Ba muna tafiya ne sai ce musulmu, wani tambaya mu musulmai ne, sai Abdullahi ya ce masa la bal masihiyu. Ya ce kiristoci ne. Abdallah da kai a cikin motar ko? Ya ce wuce masa bal masihi. So haka suke suna ɗaukan kawai addinin kawai nasu ne, wasu musamman jahilan cikinsu. Alhalin baƙin fata Allah ya masa wata baiwa wanda su har yanzu sun gagara fahimta. Za a ko a gasan Qur'ani za ga baƙaƙen fatan da 'yan Afirka su suke ci. Eh na'am. Ina fata an gane. Mala ce ma a'zamu huquqin nabi, zaka manzo Allah ya zo da mu'jizat, amma mu'jizan shi mafi girma ita ce Alqur'ani mai girma. Daga cikin mu'jizansa akwai tsagewan wata. Allah ya tsaga masa wata gida biyu, ta tsage a lokacin da kafirai suka nema. Sannan akwai yawaita abinci. Kwanaki mun bani misali hadisin Jabir a kisan Khandaq, a kuma hadisin Abdurrahman bin Abi Bakar. Ana cikin tafiya a jeji, annabin Allah aka yanka akuya. Bayan yanka akuya aka ɗauki zallan hantan akuyan, annabi ya bayar ya ce a gasa, sai da kusan mutum 300 suka ci. Ga kuma hadisin Salama bin al-Akwa, shi ma an je gurin yaƙi sai guzuri ya zamanto ya ƙare. Sai mutane suka samu annabin Allah suka ce wato mu yanka raƙuman mu ne ya Rasulullah. Annabi ya ce to ku je ku yanka. Bayan sun fita sai Sayyidina Umar ya haɗu da su a hanya, sai ce ma baqa'ukum ba'da iblikum, ina sauran abubuwan da suka ɗan rarrage muku gabanin aje kan wato raƙuman ku. Naka gurin sai Sayyidina Umar ya shiga gurin annabi Allah ya ce ya Rasulullah, ina ga ai kira cikin mutane kowa ya zo da ɗan sauran abin da ya rage masa sai ai addu'a.
A lokacin duk wani wanda ya ɗan rage masa ɗan dabino guda biyu sai a ce zo kawo, aka shimfiɗa buzu. Wanda ya ɗan rage masa ɗan zabib ce zuba. Kai, a ruwayan Muslim akwai masu zuwa da ƙwallon dabino su sa a wannan gurin. Ta yi misali wani ce to mai ƙwallon dabino zai yi asali. Eh, haka suke a lokacin da suka shiga halin kaka na kayi, akan ɗan bar ƙwallon dabino shi ma ana tsotsan shi. Yana ɗan ragewa shi. To wani ƙwallon dabino zai sa a wannan gurin. Annabin Allah ya yi addu'a. Bayan ya gama addu'an sai ya ce kowa ya zo ya kwasa. Sai mutum ya zo da ɗan ƙaramin buhun sai cika shi. Haka sai da kowa ya kwasa kawan ba a taɓa ba. Wani ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce wa anni rasulullah. To akwai ire-iren wannan mu'jizatun suna da yawa. Ga wani dutse da kullum annabin Allah yakan yi sallama wa annabin Allah, in maza zai ce assalamu alayka ya rasulullah. Ina ba ta an gane. Ga kuma Isra'i da aka yi da shi, aka haura da shi, aka tafi da shi mi'raji. Farko Isra'i daga garin Makka zuwa Masjidil Aqsa, Jerusalem. Bayan nan aka haura da shi sama har zuwa saman wato bakwai ya karɓo sallah. Ina ba ta an gane. Kaga wannan duk mu'jizat ne da annabin Allah ya samu sallallahu alaihi wasallam. Ga maganar mimbari, duka suna da yawa mu'jizan annabin Allah. Amma dai mafi girman mu'jizan shine Alqur'ani mai girma. Ma a'zamu huquqin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaka cewa me mafi girman haƙƙin annabi akan mu? Min a'zami huquqin nabi sallallahu alaihi wasallam al-imanu sadiqu bihi. An ji imani na gaskiya da annabi. Karka ji kokonto ko shakka akan cewa shi ba annabin Allah ba ne. Ina ba ta an gane. Al-imanu sadiqu bihi wa anna Allah arsalahu lil jinni wal insi kafatan. Sannan kai imani Allah ya turo shi zuwa ga aljanu ga mutane gabaki ɗaya. Wato lokacin da aka turo shi duka wani aljani ko mutum yana ƙarƙashin risala annabi daga nan har zuwa tashin kiyama. Ka ji shine annabin ƙarshe, babu wani annabi bayansa. Domin an samu 'yan Qadiyaniya, 'yan Mirza Ghulam, 'yan Qadiyaniya wanda suna ga Ahmadul Qadiyani wato annabi ne a Indiya. To kafirai ne, suna nan, an ce ma har anan Bauchi suna nan, a can su Zariya duk suna nan. To arna ne wanda su sun yarda da annabi Muhammadu, amma suna ga shari'a annabi Muhammadu ya ƙare, na shi wannan Ahmad din ne. Ana suna cewa wa mubashiran bi rasul yati min ba'di ismuhu Ahmad, suka ce aka rama kallahu kenan. To arna ne, har yanzu yana da kalifofinsa. Sannan akwai yan Baha'iyya, su ma suna nan a duniya, wanda su ma yana ga yawan su a shekarun baya ana cewa sun kai kusan miliyan ko 7 ne ko 6 a duniya. Alhamdulillah mu dai bai so mana ta nan gurin ba, amma an kaje ɓangaren Europe da ɓangaren Larabawa ana samu su. Su ma suna cewa shi wannan annabin su da ke tare da su, ai mutumin da ke tare da shi ya kafa musu addinin annabin Allah ne. Har suka ce wai idan shamsu kuwirat, ma'anan shi shine idan rana, Allah ce ba idan rana aka nade ta ba, suka ce wai shine musulunci, an nade shi. Yanzu wannan addinin Baha'iya din shine ke kan gaba. To wannan su ma arna ne. Ina fata an gane. Wa wujubu ta'ati, da wajibcin yi masa biyayya. Duk abin da annabin Allah ya zo da shi wajibi ne ka masa biyayya ciki. Wal hadru min ma'asiyati, da taka tsantsan gurin saba masa. Saba wa annabi Muhammad yakan sa mutum ya fada cikin mene? Bala'i. Wattiba'uhu wal iktida'u bihi, da bin sa da koyi da shi. Ya zaman to rayuwanka duka kana koyi da annabin Allah. Suturanka ga irin ta annabin Allah, habanka ga irin ta annabin Allah, sallanka ga irin ta annabin Allah. Kar kawai ka cika mutane da surutu, ai ni masoyin annabi ne, amma matsiyaci ba ruwanka da annabi. Hiranka ba annabi a ciki, suturanka ba annabi a ciki, sallanka ba annabi a ciki. Ga karin gumi bid'a, ƙarya kake, ko ka ce kai masu annabi ƙarya kake yi. Ka ɗauko wani shegen carbi, ga wata shegen alkyabba kana share angonku da ita, amma haka za ka iya tsaya ka zare ido ka ce wai kai masoyin annabi ne. Wai mu ne ba makiya annabi. Mu ba muna ƙoƙari duk abin da annabi ya sai mun aikata shi, ko ba haka wani? Mu ba ahli sunna duk abin da annabi ya shi muke ƙoƙarin mu aikata. Wa amma sauya da ka yan biya zalimai ne wallahi. Allah zai saka mana insha Allah. Wa haka mu makiya annabi ne. Mu ba yanzu ko sallah annabi yadda muka samu koyi annabi ya sallah, yayi alwala, amma su komin su na musulunci iyayen da suka dama suke yi. Sallan su ba irin ta annabi ba ne. Kai tun da kan kiran sallah ba irin na annabi suke yi ba, sawun su ba irin na annabi ba, masallatan su ba irin na annabi ba, azumin su duk ibadan su a cakuɗe suke yi. Duk abin da annabi ya ce ai ba su aikata, amma kuma tsaban zalunci wai mu ne makiya annabi, su ne masoya annabi. Daga cikin babban hisabi da za mu yi ran tashin kiyama da yan bid'a kenan. Ka kalli tawaga irin wannan ta Ahlus sunna wai ka ce makiya annabi. A sai mun yi hisabi a gaban Allah.
Na'am, wa ta'zimu sunnatihi, da kuma girmama sunnansa. Bayan ka aikata sunna kuma ka girmama ta. Idan ga mutum na da gemu ka girmama shi. Ka girmama shi dan menene? Dan wannan gemu da ya aje. Kaga mutum ya sauke, ya ɗage suturan shi, ka girmama shi dan koyi da yi da wannan sunnan. Idan mutum kaga ya aske gemu, ka ji kyaman abin da ya aikata. Kaga mutum ya, ka ji kyamansa. Kaga mutum ya soke suturan shi, ka ji kyaman abin da ya aikata. Ina ba ta an gane. Wa muhabbatu salasam akthara min al-ahli wal waladi wan nasi ajma'in. Da kuma san annabi sama da iyalai da 'ya'ya da mutane gabaki ɗaya. Ka fi san annabi sama da komi, sama da kowa. Ina fata an gane. Hadisi Abdullahi bin Hisham, sai da Umar ke cewa muna tare da annabi Allah, sai na ce masa, ya ma'aikin Allah, na fi son ka sama da komai, sama da kowa, sai kaina. In ji Sayyidina Umar. Manzo ya ce har yanzu imaninka bai cika ba, Umar. Sai manzo Allah ke ce masa wallahi, ai sai da yake ce wallahi Rasulullah, yanzu har kaina ma na fi son kanka sama da kaina. Manzo ya ce al'ana ya Umar, yanzu kan imaninka ya cika. To sabon manzo Allah suna son annabin Allah sama da kansu. To mu ma haka ya zama wajibi mu zama. Wata mata an dawo daga yaƙi, aka ce an kashe miki miji, ta ce me ya samu annabin Allah? Aka ce ɗanki ma fa an kashe shi, ta ce me ya samu annabin Allah? Aka ce an kashe miki ɗan uwa, ta ce me ya sami annabin Allah? Aka ce mata annabin Allah gashi yana towa lafiyan shi kalau. Ta ce alhamdulillah, kullu shay'in ko kullu musibatin ba'daka, ta ce jalal. Ta ce kowace musiba bayan ta tsallake ka to karama ce. Da an ce an kashe mata, an kashe, ta ce in dai ba annabi aka taba ba, kowace musiba karama ce. Ina ma da yau musulmi muna jin annabi a ranmu haka. Ina ma muna bin sunna annabi haka. Wallahi da mun ci nasara akan abokan gaban mu. Na'am. Malaka cewa tawqiru wa ihtiramu, da girmama shi, wato da girmama shi, wassalatu alaihi, da kuma yi masa salati. Ga salati a cikin sallah ko? Yawwa, shi ma da ko da shi za mu san. Wa adamul ghuluwi fihi, da kuma rashin guluwi, wuce iyaka gurin yaban shi, kai shi matsayin Allah. Shi ma wannan alama ce ta rashin san annabin Allah. Domin akwai su yabo da ake yi a yanzu da annabi yana raye, su masu yabon nan ya sa an daka su. Wala sai ya sa musu bulala. Ina ba ta an gane. Wa raf'ihi fawqa manzilati, da kuma daga shi sama da matsayinsa, allati anzalallahu fiha, wanda Allah wato anzalahu Allah fiha, wanda wato Allah ya saukar da shi, mutum ya shige shi. To fa masihiru, menene sihiri? Tab, babbar magana kenan. Eh, Allah ya kare mu. Ya fa bayyana fa, ya tabbata fa, bayani yana ta abin nan, akwai bokaye a CNC. Wallahi, wallahi na samu shaidu, yanzu na samu shaidu, wallahi sun fi a lissafa. Kai ranar har yara ma a islamiyya wallahi da suka tabbatar mun. Kaga abin kenan ya tabbatan da ya zama, ya fara zama kusan mutawatir mutawatir. Akwai wanda ba suna zuwa su sai da shinkafa ko masara, a abokancinsu kawai suke zuwa. Da haka idan kana barin matanka tana zuwa sai an sai ka yi taka tsantsan. In ba haka ba za a maida ita arniya. Za ga akwai matan da suna zuwa sai an ba sa komi, za ga ba su siyo komi. To ga haka lalle akwai kushin maka kansu. Yawa ta yi misali wani to ai gashi ina shiga sai an nan ban ga boka ba, ina za ka gani? Ai mugu shi ya san makwancin mugu. Yawa kai da ita dama siyan shinkafan ka kaje shi yasa. Kaga wallahi sai mun yi a hankali. Kuma kamar inda na faɗa, yanzu zai wahala ka samu angon da ba boka. Zai yi wahala. Yanzu a angonmu nan, duk da ba na faɗi suna angon ba. Yanzu kusan akwai wani wanda dama shi ma ina ta ɗan zargi-zargi haka. Shi ma yanzu ya tabbata mun kwanan nan boka ne. Wallahi. An ce mun kusa yanzu mata ma sun fi zuwa gurinsa da daddare. Kun san wannan wanda nake magana a kan shi? Ina ga tsakaninmu da shi dai lissafa gidaje ne. Zai ba ce irin gida uku ko huɗu ba. Wallahi tallahi. To bayan shi ɗin ma haka can kaɗan ƙara gaba wanda bai wuce 'yan mitas ba, an ce mu akwai wani shi ma. Ta cikin wannan kwatas ɗin shi ma an ce mu akwai wani. In ka fito za ka fita shi ma akwai wani. Wani gida mai ɗan kyau haka shi ma. Wallahi boka huɗu ne yanzu a cikin anguwanmu. Wanda fa muka iya sani kenan. Kaga lallai sai mun bi a hankali. Dole a tashi a ta karantarwa. Kar ka rena ɗan ilimin da Allah ya baka.
Kana zuwa an yi sallah asuba a unguwanku, ɗauki sifika ka nuna zuwa gurin boka kafirci ne. Akwai arnaye, ka nuna boka arne ne. Ko kun gan shi ya tara Qur'ani, warshi yana ta buga tilawa, arne ne, bakin arne ne. Yau ka nuna wa mutane, ka tsoratar da su akan sharrinsa. Wallahi in ba haka ba abin ya ɓaci a garin nan wallahi. Allah ya kare mu daga sharrinsu. Wallahi za su iya hukunta su, amma yanzu wasu abubuwa ne wanda suna buƙatar shaidu. Yawwa, a yanzu kaga abubuwa ne wanda ko da a gaban shari'a ne tana kan zargi ne, yana kan zargi. Abu na farko ta mai shaidunku. To amma ni da ma abu ɗaya ne na imani da shi, shine ƙarya da gaskiya ba su haɗuwa. Inda za a buɗe wuta a ta karantarwa, su da kansa za su gudu su bar gurin. Na'am. Wa alaikum salam.
Mana shari'a kuma ma ba za su iya komai a kai ba.
Ba su yi komai a kai ba ko?
Saboda mun je mun je akan shi wannan tun kafin ma su yawa.
Na'am. Eh.
Mun je akan su wajen shari'a commission kawai sai da mana haka.
Haka eh, ba su yi komai a kai ba.
Saboda suna akwai manyan mutane da suke zuwa.
Su a gurin su haka ne, haka ne. To kaga ashe ko kawai ai abin da za ku ɗauka shi ne ku karantar, karantarwa. Yanzu ku idan ba ku sani ba, a makwabcin malam opposite din shi ba akwai ɗan shi'a, amma akwai wanda ya sa akwai ɗan shi'a a gurin alkhairin sai rinjaye mai ne sharrin. Akwai ɗan ɗarika, akwai ɗan ɗarika opposite din shi, amma akwai ɗan ɗarikan fa ba ƙarami ba fa, babba, amma akwai labarin, kun ji labarin sa? To haka take, shi mugu a guri ko bai gudu ba, in kuka karantar kuka nuna sharrin su a duniya, to zaka ji yayi likimo, yayi shiru, yayi tsit. To haka ne. Da haka bokaye sun yawa yanzu a cikin unguwanninmu na Bauchi. Mata da yawa sun zama arna ba a sani ba. Allah ya kare mu. Malaci asiru huwa amalun shaytaniyun, wato aiki ne na shaiɗan. Ina ba ta an gane. Yu'athiru fil qulubi wal abdani, wanda yana da ta'asiri a cikin zukata da jukkuna. Idan mutum aka masa sihiri, yana da ta'asiri a zuciya. Misali, a sa ma kin wani ko son wani, ina ba ta an gane, ko waswasi, ina ba ta an gane, ko abu mai kyau a ringa nuna maka shi mummuna, ko mummuna a ringa nuna maka kyakkyawa, ina ba ta an gane. Haka nan wal abdani, a jiki yana da tasiri. Ta sanadiyan sihiri, wani aka masa sihiri jikinsa ya shanye, ya samu shanyewan ɓangaren jiki, ya samu shanyewan hannu ko kafa ko na abu makamancin irin haka, ina ba ta an gane. Hakikata ma ce a hakika wa minhu takhayyulatun, malai ce a cikinsa akwai takhayyulat, wato rufe ido, tu'assiru fil absar, wanda suke ta'asiri a idanuwa. Mutum sai ya ɗauki doguwan kusa sai ya soka a hancinsa, kana ganin a cikin hanci ya sa, alhalin kuma a kunnen shi ya soka ta. To wannan ya rufe ido kenan, ina ba ta gane. La haqiqata la malace, wanda wannan takhayyulat din ba su da haqiqa. To wannan dai shine abin nan wanda aiki ne, kulla alaka ne tsakanin shaidanu da mutane. Su dama shaidanu abin da suke so shine dan adam ya bar hanya ya zama kafiri. Shi kuma dan adam me yake nema? Duniya. To boka da su shaidanu za su abin nan. Littafi ne, karatu ne ake karanta shi babi babi. Yauwa, in ka zo kutubul asrar, wanda yan bid'a ne suke karanta ire-iren wannan littafin.
Suna sayarwa a masallatan su har yau.
Har gobe da sai ma a nan santaran la gani. Na je wani shago, ina ganin littafin na gane. Na ga an yi hatimi, an yi rubuce rubuce, ya ce masa wannan fa, ya ce ma wannan kitabu sirri ne, yana cikin kutubul asrar. Wallahi kai ga mun to littafi ne ko koyan tsafi. To za a koya maka da za sosai ma, za a koya maka farko inda za ka fara, ya zan yi haɗu da aljani da shaidanu, ta wata hanya za ka fara haɗuwa da su. Za a koya maka ta me da me za ka yi shaidani ya bayyana maka, ka iya magana da shi. Kuma idan ka bi wannan, amma dai mafi abubuwan da suka fi taimakawa kai itikanu wani ilimi shine kafircewa Allah. Akwai aljanin da ba za ka haɗu da shi ba sai ka yi kwana 40 ba ka sallah. Kana cike kwana 40, in dai ka riƙe wa'annan kalmomi da aka gama na kafirci, to za ka yi haɗuwa da shi.
Ka zama cikakken arni.
Akwai aljan ya zama cikakken arni. Na'am. Akwai aljanin da ba za ka haɗu da shi ba sai ka yi jifa da Alkur'ani. Akwai aljanin da ba za ka haɗu da shi sai ka zaɓi Allah, sai ka zagi Allah ko ka zagi annabi. Akwai aljanin da ba za ka haɗu da shi ba sai ka yi, mutum ba za a haɗu da shi ba sai mutum ya yi sallah ta yamma, ce sai ka yi wata guda kana sallah ta yamma. Duk gashi nan ana karantar da kai.
Sannan ka haɗa kaza da kaza, ka samo kaza da kaza, ka haɗa da duk abubuwan da ake karantarwa a cikin littafan kenan. Idan mutum ya irin itiƙanin ya karanci wannan littafan ya iya su, to sai kuma ya ɗan haɗa da 'yan dabarunsa. Dan ana ɗan haɗawa da 'yan dabaru. Yawwa, akwai aljanna da zai ce to fa biya buƙata ba zai biya ba sai kun yanka min kaza, ko kun yanka min bakan kaza ko bakin taure. Yawwa, daga nan kuma boka shi ma ya ɗan ƙara da sharuɗansa na wayo, na dabara, wanda ko da maganin bai ci ba zai ce ai na faɗi sharuɗa kaza. Akuyan nan baka kirin na ce a kawo, to ta yi wannan bakan da kuka zo akwai ɗan farfara a jikinta. To shi kuma da wannan ne zai fake. Allah ya raba mu da sharrin su. Wala suna nan cikin al'umma suna halakarwa. Yanzu a social media zai yi wahala ka bi social media ba ga boka ba. Yanzu kan ma ƙarar suke fito da abin. Kaga da bokayen can da dai mutum ya je ya fake a wani jeji ana zuwa gurin, amma fa yanzu sun shigo cikin gari. Za ga mutum ya sha gezinansa da kwamfuta wani a gaban shi kamar wani honorable. Kamar a mota kan da gina gidaje masu kyau, ai ga su nan kaca kaca. To kaga sai mun yi a hankali, Allah ya kare mu. Malai ce manil arrafu, har yanzu mu ɗauki 15 ɗin ba ko? Mal alkihana, malai ke cewa menene bokanci? Alkihanatu ya iddi'u ilmi al-ghaibi bi wasitati istikdam al-jinn. Wato shine mutum ya ringa riya ya san ilimin gaibu ta hanyar aiki da aljanu. Mutum ya ringa aiki da aljanu ya nuna shi ai ya san abin da ke fake. Wannan shine alkihana, shine bokanci. Ina ba ta an gane. Manil arraf, to waye al arrafu? Ala huwa alladhi yadda'i ma'rifat al umuri al ghaibiyya. Shine wanda ke riya cewa ya san abubuwan gaibu wanda suke ɓoye, bi muqaddimatin, da wasu wato muqaddima abubuwa da ke fararwa da su, yastadillu biha alal al masruqi, waɗanda suke nuni akan abin da aka sace, wa makanin dallati, da kuma gurin da aka abu ya bata. Ina fata an gane. Al'arrafu shine dan duba. Wani gan shi da ɗan rawani, ga ɗan ƙasa a gaban shi na ɗan zazzana, arne shi ma kafiri ne. Ina fata gane. Kar ka yadda ga irin wannan mutum ka ce bari in je malam ya ɗan bani addu'o'i, zaka zama arne kai ma. Yawa, ire-iren wa'annan arna ne su ma sannan a cikin wasu mahallimanci suke yi. Yanzu a wata anguwa ta nan gurin akwai limamin da na sani ɗan duba ne. To ga wannan in ka bi shi sallah kai asaran sallanka. Yawa. Eh, in ka sani ba, in baka sani ba kuma nan da ka sani sai ka biya wannan sallan. In kuma suna da yawa sai ka biya iya wanda zaka biya, sauran ka ta neman gafara. Yawa, shine kawai. Wakila al-arrafu ismun lil kahini. Wanda ce arrafu shine suna ne na boka, wal munajjimi, wato da mai ilimin taurari. Ilimin taurari wanda ake tsafi da shi. War rammali, da mai dukan ƙasa. Ina ba ta gane. Wa nahum, da makamantansu, mimman ya takallamu fi ma'rifatil umuri al-ghaibiyya, wanda ke magana akan lamura na gaibu na ɓoye, bi wasitatil jin, da wato wasitan aljanu. Dama duk wani boka zaka samu wanda ke aiki da su aljanu ne. Kamar yadda muka sha faɗa, duk malamin da kaji an ce aikin shi kamar yankan wuka, to arnancin shi ya wuce iyaka, biyayyan shi aljanu ya wuce iyaka. Wala yan bid'a zai wahala ka samu dan bid'a baya wannan bokancin. Matasan sun yan bid'a nan duk 99 su bokaye ne. Za a ga wani yana zaune ga cewa ce wani dan siyasa ya kai masa kyautar mota, ya kai masa kyautar mota, shi waye asalin man huwa? To kawai yana cikin masu buga musu ƙasa. Ko ga mutum ya yi dan kareren gida yana cewa ai ba wanda ya gina min, gumina ne. Gumin ka ina shagon ka yake a santaral ko a Wunti? Ina garejin ka yake? Wallahi tallahi dan bugun ƙasa ne. Kaga haɗaɗɗen gida an gina shi malam. To an yi barna ne, Allah ya kare mu. Ba ga shi wani kwanaki wanda aka bashi na goron nan na addu'a ba, wannan shehin Kaduna. Ina ga har yanzu yana hannu na juyin mulki. Dai ire-iren su ne bokayen ai. Wani abun haushi wai har ahli suna suka fito suna ba da kariya. Wai a masa adalci. Haka kawai za a zo a kama shi gwamnati, su yan bid'a ma da suke da gata ma. Su da suke da gata a gwamnati. Wai an zo an kama shi ka wai ahli sunna wai mutum ne wanda ya wuce ma wannan kuɗin da ake faɗa. Wa ga maka suna shige kuɗi ne yan bid'a? Ba rasul jarima ba ne ke zama na ake haɗa masa ɗari ɗari da talatin talatin da goma goma. Rasul jarima ba, ko ba ku taɓa ganin bidiyon ba? Wala dab zai mutu nan ya gashi na a zaune abu na he kuma ƙara kankame su yake. Allah ruba asiri. Wa min a'malihim at-tanjim, daga cikin ayyukan su wannan buka da yan duba shine wato ilimin taurari. Yawwa, a zo a ce ai tauraron ka yayi gabar, akwai alkhairi a cikin wannan shekara.
A mata suna zuwa suna cewa a duba mun tauraro na. Eh, ina ya dosa? Ina fata an gane. Wa qira'atul kaffi wal finjan, da kuma karatun tafin hannu, a kama hannun mutum a masa wasu karance-karance na tsubbu da menene, ana faɗan wato wasu alkhairai da zai faru da shi ko wasu sharri da zai faru da shi, ko alfunjan, ko kuma misali a ɗan ƙaramin kofi haka wanda ake shan shayi, a karɓa a masa tofi a ce ka sha dan neman sa'a ko wani abu makamancin haka. Ina ba ta gane. Wal istidlalu bi hadhihi al-ashya ala al-umuri al-ghaibiyya, da kafa hujja da waɗannan abubuwan da ake kawo akan lamura wato na gaibi. Wa'annan su ne bokaye, Allah ya raba mu da sharrin su. Yawa, idan ka san irin wa'annan bai halatta kai wani alaka da su na addini ba, kuma bai halatta wata damuwanka ta je ka same su ba. Damuwanka ka tsaya gurin Allah. Wato muka riƙe Allah fa mun gama. Babban matsalan da ke damun mu shine rashin ƙarfin tawakkali da Allah. Ji muke Allah kaman ba zai mana ba, amma wallahi in ka sakankance, ka saka zuciyanka wa Allah, wallahi duk abin da ka nema sai Allah ya maka. Duk inda kake ganin girman wannan abin, ko duk inda mutane suke ganin girman wannan abin, wa ma zalika Allah bi aziz, wallahi Allah sai ya mana. To amma har yau mu ustazan ma mu ringa ji Allah anya Allah nan kaman ba zai mana ba. Shi kuma addu'a da roƙo Allah yana buƙatan sakankancewa da ƙarfin tawakkali. Da mu masu ƙarfin tawakkali, gari ya waye ka zubo azkar ɗinka nan, kana gama su ka ji ka samu kariyar da ba wani abu da zai same ka. Yamma ka ƙara yi, ka ji ka samu kariyar da ba wani abu da zai same ka. Dare ka ƙara yi, ka ji ka samu kariyar da ba wani abu da zai baka. Ko a gidanka kulla yaumin ka fi ƙaddamar da wa iyalanka addu'o'i da azkar akan duk wani dabara. Yawwa, wa'annan azkar ɗin sun fi komi tasiri a gida, sun fi komi tasiri. Irin masu wai 'yan tokara ko 'yan menene, e bindiga maganinsu ne, amma azkar shine a sahun farko. In ma za ka nemi bindiga ya zama to dai kana da ƙarfin azkar. In kai azkar ɗinka, in ka ji sun tokaro kai ma ka miƙe. Yawwa, wanda duk ka kashe kuma ka kashe mushe, ka kashe banza. Yawwa, shine da haka mu riƙi addu'a sosai, mu riƙi Allah. Addu'a, ku yi addu'a, anguwa ku yi addu'a, kowa ya addu'a a gidansa. Ka umarci iyalanka kowa ya addu'a. In kun ji wasu alamun wasu ɓata gari yan iska, ku kira jihadi, hayya alal jihad, ku fito ku far musu wallahi. To amma matsalar da ake samu, tsaban sun rena mutane, su shiga nan gidan su iskancin da suka ga dama, su shiga nan gidan su iskan. To shi yasa suke tsiyan da suka dama a cikin garin nan. Amma wallahi da gari da kowane anguwa za a zauna cikin shiri, wanda ke da daman siyan toci ya sai tocinsa. Yau ba mun abin nan ba, wanda ke daman siyan toci mai haske, yau in akwai mai cin batira 8 ko 10, yau ka siye ta ka ajiye ta. Idan baka da daman siyan toci, wato ka nemi addanka mai kyan gaske. In ba dama adda, ka nemi gora mai kyau. Daga an ji wasu ba ta gari ko ku kira jihadi a fito. Wallahi in ana haka sai sun daina zuwa. Ai akwai shekarun baya da suka taba cewa za su zo nan Dutsen Tanshi. An ɗan yi wani rikici da wata mata haka gidanta lokacin da opposite ɗin masallaci. Ta fito ta ringa zagin su Dakta, Allah ya ji rai. Karara fa da su malam yawo a lokacin ta ringa zagin su. Muna ta haƙuri. Dan mu lokacin dama ana ɗan ta taka mana burki ne. Ta har wata rana ta wani babban rashin mutunci. Sai muka ce to lalle za mu ɗauki mataki. To bayan mun ɗan ɗauki mataki dai abin da ya kamata an ɗan abin nan. To wai ashe tana da ƴan uwa ƴan sara suka. Sai aka ce za su zo. Kun san lokacin adda nawa muka nemo? Irin mai kan gwazon nan. Wallahi guda 18 muka siyo. Wallahi. Wala cikin jihadi muka kwana. Wala ba wani ɗan iska da ya zo. To haka ya kamata a ringa musu. Amma haka ji an ce wai za su zo, wai ana gudu ana barin anguwa. Ina musulmi ya lalace ya zama haka? Ka gama gudun kuma a zo a walakanta kan. Allah kare mu. Da haka dai mu fi wato mai da hankalinmu akan abin da ya shafi addu'a da tawakkuli wurin Allah. Ba wani abin da ɗan adam zai kare ka da shi, musamman boka. Boka fa duk lokacin da yaki shi ma so yake a saka masa. Ko ba haka ba? In dai na mutum na biya rufa kan shi asiri, ya azurta kanshi mana. Me yasa kullum an zo zai ce a kawo kaza, a kawo rago? Eh, in dai yana sa yana shi mai sa ayi ne. Me yasa bare sa aljinu kullum su daga kawo masa garken raguna ba?
Je kasuwa ya dinga zagawa.
To abu ne wanda kamar yadda na gaya muku, a haɗin baki ne. Su aljanu Akwai abin da suke yi. Su boka akwai abin da suke, su ma mutane akwai abin da ake nema a gurinsu. Amma dai duka me ƙarshe shine mutum ya kauce ya bar Allah. Allah ya kare mu. Ma hukumu az-zahabi lil arrafi wal kahini wa ghairihima mimman yadda'i ma'rifata ilmi al-ghaib? Me hukuncin zuwa gurin dan duba ko boka da wasunsu waɗanda suke da cewa sun san gaibu? Mala ce ya harumu zahabu ila sahiri wal arrafi wal kahini. Haramun ne zuwa gurin mai sihiri ko ɗan duba ko boka. Fa fi Sahih Muslim qaulun nabi sallallahu man ata arrafan. Annabi ya ce duk wanda ya je gurin ɗan duba, fa sa'alahu an shay, ya tambaye shi game da wani abu, lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Ba za a karɓi sallansa ba na tsawon kwana 40. Wata damuwanka ka je gurin boka ka gaya masa ita, to wannan abin da kai, sawa'un ka gasgata botin ko ba gasgata, sallan ka na kwana 40 ba za ka karɓa ba, kuma dole sai ka yi. In ka ƙi ka zama in mutum ya ƙi ya zama arni, idan kuma kai ba za a karɓa ba. Ina fata an gane. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an yasma qala man ata arrafan aw kahinan. Annabi Allah ce duk wanda ya je gurin wato dan duba ko boka, fa saddaqa fi ma yaqulu, ya gaskata cikin abin da ke faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To da hakika wannan ya kafircewa abin da aka saka annabi Muhammad, wato shine alqur'ani. Ya kafirce ma alqur'ani. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa Tirmidhi. Ma hukumu sihiri wa ta'allumihi? Me hukuncin sihiri da kuma koyansa? Ba mun ce akwai kutubul asrar na koyan sihiri ba? To shin ya halatta mutum ya koyi sihiri? Ba ya ce asiru kulluhu muharramun wa kufur. A cikin malaman musulunci kusan mafi yawansu 99 sun tafi akan haramun ne koyan sihiri. Amma an samu irin su Fakhruddin Razi, wanda dama shi kuma Razi yana da kwaban shi kala kala. Shi yana tafiya akan cewa ya halatta a koyi sihiri. Har ma akwai wani littafi da yi wanda malamai suka ce ya ridda sabiya da wannan littafin. Sai dai kuma malamai sun tabbatar akan cewa ya tuba kafin ya mutu. Daga cikin akwai irin su Ibn Taymiyyah sun tabbatar akan cewa Razi ya tuba. Razi dai wannan mai tafsiri shine mai at-tafsirul kabir, me yake da suna Mafatihul Ghaib. Yawa tafsiri ne wanda ya kasance shi ma akwai kwashe-kwashe a ciki. Yadda kuma tafsirin shi idan mutum yana da ilimi ya san aqida zai amfana sosai da tafsirin Razi. Amma in dai baka da ilimi baka san aqida ba, to kar ka fada irin wannan tafsirin. Ba ash'are ne. Sai kuma nau'in tafsirin da yake yana nau'in tafsirul ilmi ne, wanda akwai malaman da sun soke shi fadawa cikin abin da ya shafi alkaun, irin sararin samaniya, kai ƙoƙarin fasara yin Qur'ani da shi. Yayi duk ire-iren wannan wanda wasu malamai sun soke abin nan. Ke sa wani ma da ya zo yana sukan tafsirin Razi ya ce fi kullu shay'in illa tafsir. Yace a cikin littafin akwai komai amma ba tafsiri a ciki. Alhalin kuma littafin na tafsiri ne fa. Eh, ya ce kullu shay'in illa tafsir. To shine kawai ke tafiya kan cewa ya halatta a kabin nan, amma 99 malaman musulunci suka ce haramun ne koyan sihiri. Ina fata an gane. Ta'allumuhu wa ta'alimuhu, koyansa ko koyar da shi. Ta'allumuhu koyansa, wa ta'alimuhu koyar da shi. La yubahu shay'un minhu, ba halatta komai a cikin sa. Qala ta'ala wa ma kafara Sulaiman. Annabi Sulaiman bai zama kafiri ba. Walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Sai dai shaydanu su suka zama kafirai, suna koyar da mutane mene? Suna koyar da mutane sihiri. Ina fata an gane. Da haka wato sihiri haramun ne karanta shi ko karantar da shi, koyansa ko koyar da shi. To amma kamar yadda na faɗa, su yan bidiya suna koyar da shi. In malamin bidiya yana da ɗalibansa sai ya gane wanda ya ɗan fi biyayya a cikinsu, to sai ya ware shi a gefe yana ɗan koya masa tsafi, sihiri. Yawwa, shi yasa zai yi wahala kaga wani matashin ɗan bidi'a ba boka ba, yana wahala. Duk wanda muke ta ka ba da su ɗin nan, wala 99 su bokaye ne. Kawai dai abin da Allah ke kare mu da shi shine a tsakanin da muke yi. Wallahi shine, amma 99 su bokaye ne. Amma su ɗaliban sunna da malaman sunna abin da Allah ke kare su ne azkar. Za ga malami duk zafin shin ka je gan shi a ƙofar gan shi na zaune shi ɗaya. Bello bai yana ga na sha zuwa gidan, mun je gidansa ya kai su hukuma na samun shi shi ɗaya yana zaune. Ka dai duba irin yadda Bello bai ke ɓarin wuta, musamman a can daɗin nan ba. Amma wala sai ka ji gidan shi gan shi shi ɗaya zaune a ƙofar gidan shi. To me ya kariya? Kariyan Allah ne kawai. Ina ba ta an gane. Da haka dai sihiri koyansa ko koyar da shi kafirci ne, haramun ne. Bai halatta ka je ka koyi sihiri. Ina fata an gane. Jai, ina ga wannan ita ce tambayar mu ta 60 daidai, mun da bi 15 kenan. Haka ne? Goben Allah kai mu za mu ƙara ɗiban 15, sai mu tafi hutun Asabar da Ladi. Insha Allah ran Litinin da Talata sai mu zo mu karasa. Idan akwai mai tambaya Sai abin da insha Allah. Wa alaikum salam. Na'am. Haramun ne. Akwai lokacin da aljanu sukan shiga jikin wasu sai su ce ai ba za su fita ba sai sun ba da magani. Wasu wanda aljanun suka shiga jikinsu sai sun ba da magani. To wannan ba daidai ba ne, ya saba wa shari'ar musulunci. Yau na haramun ne. Ta'awun ne alal ithmi wal udwan. Bai halatta mutum ya sai da littafin sihiri ba. Yawa kana sai da littafai, bai dace ka sai da littafin sihiri ba, haramun ne. Ina ba ta an gane. Ka yi taimakekeniya gurin saba wa Allah da barna. Na'am. Wa alaikum salam.
Ana su Mu'tazila da suka dage cewa Qur'ani halitta ne.
Na'am.
Suke so wanda natija suke su ce a ƙarshe ga sanarwar su?
Eh, lallai akwai nata'ij. Akwai natijan Mu'tazila da suka ce Alkur'ani mai girma wato halittan Allah ne ba sifan Allah ba ne. Me natijan su shine su suna tafiya akan cewa wato korewa Allah sifofi. Yanzu misali aka ce maganan Allah ne, sukan ce kenan Allah yana magana, kama an kamanta shi da ɗan adam kenan. To dan su kauce wannan su ce a halitta ne wato na Allah ba maganan Allah ba. Yawa kama akan hanyar su na korewa Allah subhanahu wataala sifofi ne yasa suka ce Alkur'ani wato halittan Allah ne ba maganar shi ba. Ina fata an gane. Na'am. Su'al? Na'am. Tambaya ta 48, na'am, karanta mu je. Eh, me ma'anar imani da kadara muka ce?
Wani na karɓa, ma'ana biyu.
Na'am, alqadru huwa taqdirullahi lil makhluqati hasba ma sabaqa bihi ilmuhu wa iqtadathu hikmatuhu. Muka ce ma'anar imani da kadara shine huwa taqdirullahi, da Allah mai wannan dan abin nan. Huwa taqdirullahi lil makhluqati. A dan saurara da Allah, a dan saurara, ba mu tashi ba. Wato shine kaddarawan Ubangiji ga ababen halitta hasba ma sabaqa bihi ilmu, wato akan abin da ilimin sa ya gabata, waqtadatu hikmatu.
Ka zo wayan nan, wallahi sai ka kawo.
A'a, ya fita waje kawai abin nan ɗinta. Waqtadatu hikmatuhu. In to ai ba mu sa wannan doka.
Ah, doka tana
Waqtadatu hikmatu. Ina ba ta an gane. Sannan hikimansa wato ta hukunta. Ina ba ta an gane. Ka gane? Yau shine wannan. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am, faddal malam. Wa alaikum salam.
Ba wai wannan misali suke harkar bokanci.
Na'am. Na'am. Eh, duk limamin da ka san boka ne ko yana bugun kasa ko dan duba ne, haramun ne ka bi sallah domin arne ne. Ba musulmi ba ne. Shi yasa shi hukuncin boka addinin musulunci ma kisa ne, sara kai ne. Shine hukuncin sa, da arne ne, murtaddi ne. Aya ko wani sabi da ya je wani gari, ina ji Yemen ne ya je, sai ga wani mutum ya tsaya yana rufe ido wa mutane yana tsafi. Yana cire kansa yana cewa yana kaman zai aje shi a ƙasa. Sai wannan sabin ya zaga ta baya ya sara kanshi. Yawwa. Na'am. Da haka idan ka gane limami boka ne, dan bugun, mu gane fa, mu riƙe karatun da kyau fa. Wani bai na ɗauka boka sai wanda gan shi dukun dukun a jeji, ba fa su muke nufi ba ba. Yanzu fa zina suke sawa. Yawa idan ka ga mutum a zaure da ɗan wani tire a gaban shi, su ba muke nufi yanzu mun ce bokaye. To bai oke za kwamfuta ne ma. Ka san kwanaki a social media ya ta kallo wani tsoho yana bayani akan taurari. Wallahi wani tsoho har ma za ga ana masa kwamin, Allah ya saka da alkai, Allah ya ƙara ilimi. Irin abin da ya shafi wannan ilimin sai da shi yake koyarwa a social media. To ai ba zuwa gun shi kai ba. Duka ya shiga. Duk ya shiga. Na'am.
Malam, irin wayannan bokayen ma akwai wanda har ofis suke da shi, da su sun buɗe kaman kamfani.
Eh, an mai da abin da zamani. To wala sai mun kula. Imaninmu yana da muhimmanci. Mu yi sai yanzu lokacin da manzo Allah ke cewa mutum zai wayi gari yana mumini, ya yammaci yana kafiri. Mun bayyana sai yanzu lokacin. Wala sai mu yi takatsantsan. Na'am. Wa alaikum salam.
Kuma wani al'amari da ya shafi bokan nan.
Na'am. Afwan da Allah masu dan surutan.
Bokan da suka yi modernizing na al'amarin shi ne za ga za su riƙa jawo ayoyi ba gurin zaman su ba.
Na'am. Haka ne sosai ma.
Hadisai ba gurin zaman su.
Sosai ma ba da kwanaki na faɗi wanda ya ce in ka rubuta aya, ka rubuta farkonta da tsakiyanta, duk wanda ka kira, in dai ka sa wannan, ya ce sai mutum ya kira ka, kowaye shi. Ni wata aya ne kan Wai akwai wanda abin nan aya ce ta Alkur'ani, ya ce idan in ka faro ta daga farko ka zo tsakiya, sai ka rubuta sunan wanda kake so ya kira kan nan, sai ka zo ka rubuta ƙarshen ta, ya ce wallahi sai ya kira ka. Yana cikin haka sai wani ya rubuta ya sa Tinubu a tsakiya. Ya zo ya bidiyo ya ce wallahi tallahi bai kira shi. To shi da suka ringa cewa ai dama shi asali bai yadda da abin ba ne, na inkari. Can wani ya kara gano ne ce wallahi shi ba ai bai kira shi ba. Kai kenan dama ƙarya ne. To lallai sun yi modernizing din abin. Eh, da haka daga cikin manyan sifofin shi akwai kawo ayoyi ba gurin zaman shi ba, ba gurin zaman su ba. Wata haka kawai zaka ji an dan faɗi dan wata abin nan, dan faɗi kalman da Hausa shikenan, sai ga ta yi kama da wata ƴar kalma da Hausa, kawai sai a ɗauko ta abin nan. Ai mafi yawan su jahilai ne. Dama asali su ba karanta bokanci nawa ba karanta addini ba ne. Za ka ga jinin sun buɗe baki an ayat za su kawo ga ba a gurin zaman su kawo. Wallahi na manta wannan ayar da ya kawo, idan ka kawo tsakiyar to yayi kasa sunan da kake so ya kira ka yi ka abin nan. Ina ba ta an gane. Na'am.
A ƙarƙashin wannan ni na yi na zagin Yasi ma.
Na zagin Yasi.
Eh, wanda ya ce in ka rubuta kanka a ɗaki, ka sa hoton Yasi ka zage shi ba za ka rayu ba.
Eh.
To haka na rubuta kai a ɗaki.
Ka jarraba. Sosai ma. Yanzu ma haka yana da bidiyon da shi ma wanda ya sa hotunan Inyasin a ɗaki ya ringa tattakawa yana tsine masa albarka. Ai dama ku gane duk ba ƙoƙari ne a kawo abin a cusa muku tsoron wani wanda bai da wani tasiri. Ai duk wanda ya imani shi fa daɗin aqida kenan. Wallahi in ka samu aqida mai kyau, ba abin da kake jin tsoro a duk duniyar nan sai Allah. Wannan ita daga cikin amfanin aqida kenan. Shi yasa lokacin da shi wannan sarkin, subhanallah, yake tambayi wa shi Abu Sufyan, yawa Kaisar Kisra, Kisra ne ko, yake cewa shin suna barin addinin bayan sun shiga? Yace ina. Sai ce wa kadhalika al-imanu idza khalaba bashashatul qulub. Yace to haka nan imani yake idan ya cakudu da zuciya, zaka ji ba za ka taba ko dawowa akan shi ba, kuma ba wata barazana ko wanda zaka ji tsoron shi sai Allah. Daga cikin manyan fa'idan aqida da tauhidi, zaka ga duk duniyar nan ba wanda kake jin tsoro sai Allah. Wannan haka ne, ina fata an gane. Na'am, to.
Tambaya na 57.
Eh, me aka ce 57? Alkihana shine bokanci. Alkihana hiya iddiya ilmi al-ghaibi, wato shine riya mutum ya san gaibu bi wasata istikhdamil jin, ta hanyar amfani da aljanu. Bokanci shine alkihana, ka gane? Na'am. Jayyid. 48. Na'am. 48 shine alqadr, huwa taqdirullahi lil makhluqat, wato shine abin da Allah ke kaddarawa halittunsa hasba ma sabaqa bihi ilmu, gwargwadon abin da iliminsa ya gabata, waqtadatu hikmatu, sannan hikimansa abin da ta hukunta. Ka gane? Na'am. Wa alaikum salam. Mene?
Tsakanin mashi'ar Allah.
Kaddara, mashi'a rukuni ne na kaddara. Ina fatan gani, yana cikin arkan na imani da kaddara. Wato shine san Allah da wannan abu. Duk wani abu da ya faru, wato akwai mashi'ar Allah, yaddansa, faruwansa. Yadda muka ce akwai abin da Allah ya sa dole zai faru, ba yana so ba ne. Amma inda ya halicci duniya shine ake cewa almashi'a kauniya. Akwai kuma abin da Allah ya kaddara shi ya sa zai faru kuma yana son shi, shine almashi'a. Na'am. Wal yawmil akhir. Menene ranan ƙarshe? Menene ranan tashin kiyama? Na'am.
Ni zan yi roƙo ne ba gaga.
Na'am.
Tunda karatu da ya kawo nan kuma ga shi ne da tsada ke ba.
Na'am.
Allah a samu ladabi na ɗalibta.
Gaskiya ne.
Farko dai muna cikin masallaci. Shi kanshi yana da wani haƙƙi a kanmu na adab ne shi na masallaci.
Gaskiya ne.
Sannan ma yana da haƙƙi a kanmu na sauraron shi da muke, shi ma yana da buƙatar mu bashi wannan ladabi. Malamai suka ce ma fahimtar ka da ilimi yana da alaƙa da ka bashi muhimmanci.
Gaskiya ne.
Bayan da zai malami ya zauna a aure yana ba mu karatu. Amma kuma ka ga a yi hayaniya ce abin da ya so biyu ke magana a saurara saurara. Banda masu waya wanda ya kaga ba mu daraja shi ba. Kuma gaskiya abu zai tasiri a fahimtar karatu. So da Allah na roƙon mu daga yau za mu zo mutum ya kashe wani shi tun daga waje.
Idan ka zo ka zauna, kada ka jira sai an ce ka saurara ko ka bar kaza.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne abin.
Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu khairan. Insha Allah za mu tsaya haka sai in Allah ya kai mu gobe. To, akwai masu tambayoyin da yawa. Me tambayan ka? Na'am. Anya karatun da ya karantu. Oke, wa tawqiruhu, da girmama shi, wa tiramuhu, da kambama shi, shine tawqir, ihtiram, girmamawa, kambamawa, eh, ta'zim. Na'am, khalas. Yau me naka? Al-arraf shine dan duba, yawa, mai buga kasa, rammal shine arraf. Na'am, insha Allah za mu tsaya haka. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abinda mu kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam. Imam al-mu'azzinina, amin ya rab.